Tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka wato ya kawo mana wani babban bako daga jihar Zamfara, wato shine Shak Abubakar Muhammad Ɗan Gulbi, wanda ɗa ne a wurin Shak Muhammad Lawan Ɗan Gulbi. Wato Shak Muhammad Lawan sanannen malami ne a wato Anka Local Government a Zamfara State. Kuma wannan shi wancan, wato shi wannan ɗansa ne, shi Shak Muhammad, wato mahaifin Shak Abubakar Muhammad ne. Kuma suka ji da'awa ta Alƙur'ani. Wannan muƙabala za mu iya ce mata takinta shine "Tashi na kama ka". Mun dai yi baƙon malami a jiya, kuma mun gaisa da shi, suna ta waya da Malam Muhammad Sabiu cewa zai kawo mana ziyara. To ba mu san abin da ke tafe da shi ba. To wayewar garin yau shine yake sanar da mu cewa to ga abin da yake tafe da shi, ya zo ne tattaunawa ta muƙabala. Kuma ya ce addinin nan fa ba abin wasa ba ne. Ya ce domin duk abin da kake yi na addini aka ce ba daidai ba ne, to wajibi ne ka yo takakkiya, ka zo a zauna a tattauna, kai ma ka kawo hujjojinka da dalilanka, sai a kasa bisa faifai a ga abin da ya dace wanda addinin Musulunci ya amince da shi. To saboda haka, kafin dai in ci gaba da surutu, tun da shi Shek Abubakar Muhammad shine bakonmu, saboda haka za mu bashi sai mu ji irin abin da ke tafe da shi. Muna fata ga baki ɗaya Allah shi taimake mu. Kuma wannan zama muna addu'a Allah ya sa masa albarka. Duk abin da yake na kuskure ne wanda mu muke yi ko kuma shi yake yi, to muna fata Allah ka haska mana mu ga abun, kuma ka ba mu ikon gyarawa, alfarma Alqur'ani. Muna fata Allah shi taimake mu. Akarmaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na zo ne gunku akan abubuwan da nake ɗora ji na fatawa kira akan Alkur'ani. Masha Allah. To wannan bayanuka da suka zo nan shine na zo tambaya domin a ƙara musulunci. Ko da yake Allah ya ce bai halicci mu don wasa ba, bai halicci aljani da mutum ba sai don su bauta ma Allah. To wajibi ne gare mu mu tsaya mu tambayi addini yadda za mu fahimce shi. To shine akar makallahu na zo in ƙara bincike akan wannan addini. Yawwa, alhamdulillah.
To Allah shi taimake mu. Kamar yadda ka yi mana muƙaddima, kuma kafin mu fara kunna rikodin ka fara cewa kana da magana dangane da abin da ya shafi haila, sannan kuma ka ce kana da magana dangane da abin da ya shafi sallah, da sallah dai da tsarki duka. Sannan kuma kai magana ka ce to tambayan ka na farko kana so kai magana ne akan haila. To muna so mu ji mene ne matsalolinka a cikin hailai, da meye da meye baka gane ba, don mu fahimce ka.
Wato akramakallahu, ina da tambaya akan mata suna hai'in sallah da haila, suna ɗauka Alkur'ani in suna haila, shine tambayar.
Gaskiya ne. To na farko, idan mace tana haila, Allah mai girma da ɗaukaka babu inda ya bata umarni ya ce dalilin hailan nan kada ta yi sallah. Amma muna da aya da Allah ya yi mana maganan mata su yi sallah, ya ba su umarni, kuma da ya zo umarnin nan bai ware ba wata daga ciki, ya ce mana wa aqimna salata a Suratul Ahzab.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa mata wa aqimna salata, mata ku tsaye da sallah. Kaga inda maza ne cewa za wa aqimus salata, na maza kenan. Wa atina zakata, ku ba da zakka ku mata, inda maza ne sai ya ce wa atu zakata. Wa atina Allah wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a da manzonsa. Kaga inda maza ne ba za a ce wa atina Allah ba, sai a ce wa atiullah. Saboda haka nan umarni ne Allah ya ba da, ya ce mata su yi sallah. Saboda haka za mu ji kuma shin akwai wani wuri inda Allah ya ce ku tsai da sallan nan a ta dalili kaza? Ɗaya kenan, za mu shiga wannan maganan mu yi ta. Sannan kuma sai zancen taɓa Alƙur'ani. Taɓa Alƙur'ani, dama waɗanda suka hana mace mai al'ada ta taɓa Alƙur'ani malamai ne na fiƙihu, suka ce Bai halatta mace ta taɓa ba ko da da tsinke ne. Sai suka ce illa juzu'a, sai dai in bai yi da kai Qur'ani ba, kamar jizi'i dan izu 2 ko dan izu 3. Na san ka karanta wannan a kadari ko? Yawwa. Shin juz'in nan da aka ce ko aya ɗaya aka ɗauko cikin Alƙur'ani, ita wannan aya ɗayan Alƙur'ani ne ko ba Alƙur'ani ba? Alƙur'ani ne. To saboda haka na farko nan Allah ne ya bada umarni ya ce ku mata ku yi sallah, kuma ku bada zakka, kuma ku yi wa Allah da'a da manzon shi. To wuri ɗaya aka samu mutum wanda Allah ya ce mashi kai ya sallah, shi kaɗai ne. Duk Qur'ani babu wani wuri da Allah ya ce ma wani mutum kada kai sallah sai wannan mutumin. Allah ya gaya mana ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata.
Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la taqrabus salata, kada ku kusanci sallah, wa antum sukara, alhali kuna cikin magagi. Aka ce mutum ya kamu da rashin lafiyar da bai ma san inda yake ba, to sallah ta sauka a kansa saboda bai san inda yake ba. Yaushe za ku yi sallah? Hatta ta'lamu ma taquluna, sai in kun san abin da kuke faɗi. To a nan da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kada mutum ya yadda ya sallah yana halin rashin lafiya, a nan ba shan giya ba ne na maye kamar yadda malaman hadisi suka yi mana fassara. Sukara tana nufin magagi ne, don Allah ya ce wa ja'at sakaratul mauti bil haqqi, magagi ne. Amma mutum ya sha giya tambele ake kiran shi, shi yasa Allah ya kira shi a Qur'ani ya ce ita giya aljanna la ghaulun fiha, babu ghaulun. Saboda haka mashayi abin da yake yi ba sunan shi sukara ba, sunan shi ghaulun. Shi kuma sukara ana yin shi ne dan magagi na tsananin rashin lafiya. Saboda haka a nan yanzu muna neman wani mutum guda ɗaya, ana shiga fata malam, bayan wannan marar lafiyar da bai san inda yake ba, Allah ya ce mashi tunda bai san inda yake ba ba sai yayi sallah ba. To muna neman wani mutum kuma inda Allah ya bada umarni, don umarni Allah ke bada shi, yace alalahul khalqu, halittar shi ce, wal amru, umarni ma nashi ne. Allah bayyin halitta wani ya koma gehe ya riƙa ba mutanen na nashi umarni. Saboda haka idan akwai wani wuri kuma malam mu ma muna nema ya kare mu, bismillah.
Wata aka makallahu, ina tambaya akan wannan aya wa yas'alunaka Alaramma.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Wata aka makallahu, yana son a ƙara min bayani akan wannan aya. Shin ita sallah ana yin ta da tsarki ko ba tsarki ana yin sallah?
Na'am, na farko kamar yadda aka ja aya, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa yas'alunaka, suna tambaya ka, anil mahidi, dangane da wurin hailan nan na mata. Kul, sai Allah ce gaya musu, huwa azan, wannan jini cuta ne. Fa tazilun nisa'a, ku ƙauracewa mata, fil mahidi, a wurin hailan nan, wala taqrabuhunna, kan ma ku kusance su, hatta ya duhurna, sai in sun tsarkaka. Fa iza tatahharna, in sun tsarkaka, fa atuhunna, ku zo musu, min haisu amarakumullahu, ta inda Allah ya umarce ku. Saboda haka ita aya tun da ta yi farko har ta kai ƙarshe ko sadi babu cikinta, balle a yi magana ta zo umarnin hana sallah. So amma in na fahimce ka, kai kana yin tambaya ne shin ana yin sallah da tsarki ko ana yin ta babu tsarki? In na fahimci tambayar ka, don ina so in amsa ma tambayar ka daidai wadda ka yi, ba tare da na canza ma tambayar da ka yi mani ba. Haka ne? To ita sallah Allah ya ba da umarni a yi tsarki sannan a yi sallah, amma sai Allah ya ware wasu mutane ya ce ko da babu tsarki za su iya yin sallah. Mutanen nan su ne masu lalura. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم.
Ya isa minhu. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, ya ce idza qumtum ila salati, in kun tashi sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokin ku, wa aydiyakum ila almarafiq, ku wanke hannuwanku zuwa bakin gwiwa hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunan ku, wa arjulakum, ku wanke kawunan ku, ila alka'bayn, zuwa ga idon kafa, wa in kuntum junuban, in kuna da janaba kuma datti, fatahharu, ku tsarkaka. To a nan kaga sallah Allah yana magana da tsarki za a yi ta. Sai wa in kuntum marba, in ko kun kasance kuna cikin halin rashin lafiya, aw ala safarin, ko kuna kan tafiya. To mara lafiya ko wanda yake kan tafiya, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, to ku yi taimama. Shi kuma mara lafiya idan akwai ruwan ma rashin lafiyar ta hana ya amfani da ruwan, to daidai ne ya yi taimama ya yi sallah. Saboda haka a nan ita mai al'adan nan a matsayin mara lafiya take, domin jini ne ke hito mata ta gabanta. A ƙa'idar shi kuma jini Allah ya yi shi cikin jiki, duk inda kaga jini na zuba jikin mutum, ce mashi sannu kawai, kuma ka ce mai ya jiki. A al'adar jini ba a yi shi waje ya yi yawo ba, shi cikin jiki. Shi yasa ma aka yi masa wannan sunan kalmar jini din. Ai daga nan aka samo su jinnu su jannatun, duk magana ce ta abin da ke ɓoye. Saboda haka shi idan a hali mutum yana cikin rashin lafiya, to ita wannan mata ba ta da ikon ta yi tsarki, don in abin da za ta yi matsarkin nan shi ke zidda jini. Kuma hana sallah babban magana ce, ta hi ƙarhin ɗan adam, ta hi ƙarhin mutum ya yi wannan tunanin, ya yi wannan bayani. Dole sai aya sun kutukum Allah da ya ba da ai sallai shi zai ce to a bar shi. Magana ita ce kamar yanzu yadda kai magana, shin ana yin sallah babu tsarki? To nan ne Allah ya ce wa in kuntum marda, idan kuna halin cikin rashin lafiya babu tsarkin nan, halin rashin lafiyar nan aka ce ko da ma kun taɓa iyalinku, shine aula masumun nisa'a falam tajidu ma'an. Kaga a nan ana maganan wanda ya yi amfani da iyalin shi ga na janaba ga komai, sai Allah ce to idan ba ku samu ruwa ba ku yi taimama ku yi sallah. Shin a nan wurin wannan mutumin da Allah ya ce ya shafi iyalin shi, yayi ba haya, yayi fitsari, sai Allah ya ce to amma ya taimama ya sallah. A sanin ka ƙasa tana iya wanke wannan dattin ya fita kwata-kwata, tunda taimaman nan dai da ƙasa ake yi?
Akarmakallahu, dama su kansu malaman fikir sun kai bayani a kai mamu la yarfa'ul hadas, ita taimama ba ta ɗauke hadasi.
Na'am.
Za a yi ta zaman ibada ne, lokacin da ka yi ta ta ɗauke wannan karin da ka yi, amma da an kai wannan lokacin kuma ta kwanta.
Na'am, ita wato kamar taimako ne na gaggawa kenan, polio ce.
Masha Allah.
Ko?
Na'am.
Dan polio ne za a dan ɗiga, shikenan daga baya hadasin nan yana nan a jiki. Wannan Alkur'ani abin da ya nuna mana kenan, domin a lokacin da kai taimama da ba nan da fitsarin nan fa duk suna nan jikinka, sannan kuma dattin nan wanda ka je kai amfani da iyalinka yana nan a jikinka. Amma Allah ne da ya ba da umarni ya ce a wanke sannan a yi sallah, shi ya yi afuwai, ya zo ya ce to ana iya yin taimamai ga dattin ga komi amma yi sallah. Kaga tambayar da kai mani kenan, amsar ta ta hito da kace shin za a iya yin sallah ko da akwai najasa a jikin mutum? Za a iya yi matuƙa akwai umarnin Allah. Saboda haka ita ma waccan mai al'adar da muke magana kanta tana al'adar nan amma sunanta mara lafiya, don kai ma da ka je wurinta da daddare za ta ce maka yau ban da lafiya. Ashe wannan abin sunan shi ne, sunan shi rishin lafiya. To mara lafiyan nan ne Allah ya ba da umarni ya taimama. Saboda haka ita ma taimama za ta yi ta yi sallah, domin daga cikin farillan alwala akwai tsarki a ciki, akwai wanke huska, akwai wanke hannu, akwai wanke kafa, akwai shafa kai. To ita farilla guda ba ta yiwuwa gare ta shine tsarkin nan, tunda abin da za ta yi ma tsarkin nan wa an sa walda an daɗe shi ko ganin shi ba a yi. Saboda haka ba ta da iko ta alwala, sai ta taimama ta yi sallah. Kuma akwai abubuwan da ke akwai cikin wato fiqihu da hadisin nan za mu yi magana su. Ina so in ji shin za a iya samu wata aya wadda ta ba wani mutum umarni kamar da Allah ya ba da umarnin a yi sallah? Akwai wani wuri da Allah ya ce mai hailan nan kada ta yi sallah? Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wata wannan tambaya akan makallahu. Shi dama ina da ƙarin bayani akan wannan. Kayi mana bayanin taimama rashin lafiya ne. Yawwa, to misali ai ita rashin lafiya mun yi bayanin taimama da kai kai tsaye za a yi taimama ta ɗauke wannan hadisin. To misali yanzu zan yi sallah, shin shi ma ba haya an ce hadasi ne. Ya zo in ni yi taimama ne na ɗauke nan kan lokacin. Shin misali lokacin da nake cikin taimama tana yiwuwa ina ba hayan kuma ina taimama, ko ina ba hayan ina sallar?
Na fahimce ka. Na farko kamar yadda ka ce Yana ganin kamar shi wannan jinin al'ada kamar zubowa ne yake ta yi, bai tsayawa har kwanakin nan kenan.
Masha Allah.
To bai yiwa shi jinin al'ada ba wai daga daidai lokacin da ya fara kwararowa ba. Ka san akwai wadda take yin kwana 15, akwai mai yin kwana 7 da sauransu. To duk jinin da ya ci gaba da kwararowa, ya shahe kwana 7 yana kwararowa bai tsaya ba, dole sai wannan jinin ya ƙare. Ba wai jinin a daidai lokacin da mai al'ada take al'ada, ba wai jini ne yake ta kwararowa ba, yake ta zowa ya ki tsayawa. A jini yakan yi ne ya tsaya, amma kasancewar jini na bullowa jikin mutum, wannan ba shi ya nuna mashi ba zai yi sallah ba. Don Allah ga mayaka ya kira su, ya ce masa: "Wa iza darabtum fil ardi falaysa alaikum junah."
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة.
Amma da sharadi.
إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Ce wa idza kunta fihi.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم.
A nan cewa dan jini ya bullo jikin mutum ba shi ya nuna ba zai yi sallah ba. Allah mai girma ɗaukaka yana magana akan mayaka, ya ce a wurin yaƙin nan ma ana buga in buga, Allah ya yadda su yi sallah. Ya ce in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun misluhu. Idan ma an maku rauni, ai su ma da rauni jikinsu. Saboda haka ko da ga rauni, Allah ya yarda a yi sallah. Kai ma yanzu kana noma, zaka sare gwiwa ko ka sare kwamri, kai ga jinin yana bullowa jikinka, ka sa bandeji ka ci gaba da sallarka. Amma kuma ita ga mace ce, ita ma ta sa bandejin, amma ita kuma ka hana ta ta yi sallah. Saboda haka yadda su mata ba su hana mu mai sallan mu ba, dalilin kai ma kana tsagiya jini ya bullo ma bata ce ma kakkai sallah ba, to mu ma in muka hana su sallah, in aka je lahira dole sai Allah ya tambaye mu ina hujja, ina dalili. Saboda haka jini ba zuba yake kwarara yake tsayawa ba. Kuma a daidai wannan halin hitowar jini, ba inda Allah ya ce dalilin hitowar jini ba za a yi sallah ba, babu wannan wurin kwata-kwata. Amma in akwai, muna neman ƙarin bayani.
Akarmakallahu, wata hanyar waje tambayar da nake akan ta, shin shi jinin nan ina son a rarrabe nan jini na ibada da jini na miki, wanda kai yanzu ka zo an kama miki, gobe ka zo an kai miki da wannan? A'a, Allah ne ya saukar da ijaba ta shi ne, wannan wahayi ne a kansu, ya aje su zaman ibada ne a kansu, duk lokaci zai zo gare su. Kai kuma ɗan adam ba amma yaƙini ba duk lokaci kaza zan sa miki kaza fare ka, amma wannan ibada ce na dora musu. Sannan kuma Allah ce mu nisance su hatta ya dahurna, sai sun tsalki. Na'am, to shine ke sa min bayani akan wannan.
To na farko na fahimce ka, kana magana kan cewa shi jinin haila Allah ne ya kawo shi, shi kuma wannan jini na rauni ba Allah ne ya kawo shi ba.
Masha Allah. Shi jini na rauni, akan makallahu.
Ina so in gane wanda ya kawo shi.
Ai yau ƙara ka wannan tambaya. Masha Allah. Shi jini na rauni bai bai ne, kana iya ka zauna haka shekara ɗaya Allah kare ka ba miki. Mace kuma Allah ne ya wajabta musu duk wata ko kuma ya tsara musu duka zaga zai aza musu wancan ibada. Shi wannan shi kuma ba mu da yaƙinin Allah ya ɗora mana duk kwana sai mai jini ko duk wata sai mai jini na miki. Yawwa, shine bayanin tambaya.
Na farko dukkan su Allah ya kira su lalura, don da aka tambaye jinin ya sunan shi, wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambaye ka dangane da haila, wai wannan jini wani iri ne? Dan haka yanzu kai kana tambaya ta wani irin jini ne, to tambaye har an yi ta, har an ba da amsa ta, gata nan cikin Qur'ani.
Na'am.
Wa yas'alunaka, suna tambaye ka Annabi Muhammad, anil mahidi, dangane da wurin nan da jinin nan ke zuba, wai ya halin jinin nan yake? Sai aka ce kul ga ya musu huwa azan, jinin cuta ne wannan.
Na'am, akarmakallahu.
Amsa an yi ta. To. Na? To. Ka suna tambaye ka anil mahidi, dangane da wannan jini da wannan wuri da jini ke zuba, wani irin jini ne? Sai aka ce kulgaya masu huwa azan, wannan jinin cuta ne. Saboda haka mun fahimci wannan jinin cuta ne. Yanzu kada ka manta ciwon mu, shin tana sallah ko ba ta sallah? Wane ne ya hana ta sallah? Amma shi jinin mun gane na cuta ne.
Masha Allah.
Yanzu labarin mu, wane ne ya hana ta sallah? To bari in gwada maka wanda ya hana ta sallah yau, amma ba a Qur'ani bane. Na farko ga Bulugul Marami min Adillatil Ahkam. Bulugul Marami min Adillatil Ahkam, gashi a cikin Bulugul Maram, hadisi na 116, gashi.
Babul haidi, wato babi na bayani da ke magana kan mace mai haida. Ya ce an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, yadda Allah ta tabbata a gare ta, anna Fadimata binta Abi Hubaysh, ya ce kanas tustuhad, faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: inna damal haidi damun aswad yu'raf, fa idza kana dhalika fa amsiki anis salati. Idan jinin haila ya same ki, fa amsiki anis salati, ki bayyin sallah. Wannan umarnin saboda Allah, na Allah ne ko na wani ne?
Assalamu alaikum. Wannan bayani yana iya ɗaukowa, mu ɗauko cikin Alkur'ani kuma shi gabatu.
Haka.
Masha Allah, akramakallahu. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Na'am.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
To wannan bayani akan makallahu shine muke a kai ne. Yanzu mun zo kayi mana bayanin yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka akan lamarin haila. Gashi da Allah ya kawo mana bayani, kul huwa aza. An ce mana kazanta ce kuma muna ɗauka ta cuta ce. Masha Allah. To fa'ata zulun nisa'a fil mahid, ku kaurace mata lokacin haila. Wala taqrabuhunna, kada ku duka kusance su. Sai Allah ya tare da hurna, fa iza tadahharna fatuhunna min haisu amarakumullah. To wannan aya kaga ashe tana bayani yanzu don Allah, kamar yadda mun kai bayani akan kaɗazu, mutum yayi miki jini na zuba, dan matata ta yi miki jini na zuba na hana in zo mata? Dan to shine wannan tambaya na ibada da tambaya da abin da Allah ya sanya shi zaman ibada da abin da Allah a wannan akasi ne, yana ijarabta bawa ne ko shi rauni ko ya sara ko ya tsini ko don tuntuɓe jini ya kama zuba. Wannan ko abu ne na ibada Allah ya kawo. To shine ke so a rarrabe min menene mai raba su.
So yanzu a cikin adi'ul Allah adi'ur rasul da kaja, akwai buƙatar ka fassara mu gane me kake nema a cikin ayi.
Na'am, yawa. Yawa, nan da Allah ce mana adi ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku in kun kai imani, adi'ullaha, ku yi biyayya ga Allah, ku bi Allah, wa adi'ur rasula, ku bi manzo, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa ulul amri minkum, da ma'abuta lamurra cikin tsarin addini. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun kai samu jayayya akan wasu lamurra su rikitar da ku ba a gane ba, farudduhu ila Allah wa rasulihi.
War rasuli.
War rasuli, ku je ku bincika Alqur'ani, war rasuli, ku je ku bincika bayanin Alqur'ani, ku binciki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Shi war rasuli din nake son gane, war rasulin nan hadisi ne ko annabi a wurin?
Annabi ne sallallahu alaihi wasallam bayanin shi. Na'am, mu tambayi bayanin Alqur'ani.
Yawwa, misali shi annabi zai yi mana bayani ne da wani abu ba da Qur'ani ba?
Na'am. Bayani shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi Alqur'ani Allah ya kawo a yanzu nan da kawo wannan aya, fa'ata nisa, ku nisanci mata. To nan wuri yana da hurin mu tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shin wace irin nisanta za mu musu? Kaga dai Allah ce mu nisance su, shin su koma gehe, mu koma gehe, shin ko a wace irin nisanta ce ake son a yi da su? Yanzu wa za mu tambaya kan wannan hujja?
Na'am, yanzu in na fahimce ka dai, kamar shi Annabi Muhammad yakan kawo nashi bayani, in ya kawo bayani zai warware ayar Qur'ani ne ko zai ƙara gaskata ta?
Yawa. sallallahu alaihi wasallam A'a, zai gasgata ayata Alqur'ani, shi nuna bayanin ma'anarta.
Na'am. Amma ba zai ƙaryata aya ba.
A'a, ba ta karatuwa.
Sai dai ya ƙara gaskata ta.
Masha Allah.
To su hadisan da kake so kai magana kansu cewa wannan hadisan su ne suke da alaka da Annabi Muhammad, to su hadisan ƙaryata aye suke yi. Don yanzu nan ka ja mana kace fa'tazilun nisa'a, ku nisanci mata fil mahida wurin haila ko?
Masha Allah. Na'am.
To a hadisi ca aka yi a rungume su har ma ana iya saduwa da su kuma suna cikin haila. Nan kuma Allah hana waye.
Zahiri akan makallahu.
Hana waye.
To ni ma kai na banga hadisi wanda ce ku yi ijma'i da su har yau dai.
Baka gan shi ba ko?
Insha Allah, akan makallahu.
To na farko bari mu fara da runguma su, dan Allah da ya ce fa'tazilun nisa'a fil mahid, ku nisanci mata. To ga Sahihul Bukhari a hannunmu yanzu, Sahihul Bukhari mujalladul awwal, shafi na 86, hadisi na 300 daidai, gashi nan na Aisha.
Na'am.
Wa kana ya'muruni fa attaziru fa yubashiruni wa ana ha'idun. Manzon Allah yakan umarce ni in ɗaura ƙunzugu Sai ya ci gaba da runguma ta wa ana ha'idin, kuma ina haila.
Masha Allah.
Ga kuma nan Allah ya fa'tazilun nisa fil mahid.
Masha Allah.
Ku nisanci mata.
Masha Allah.
To idan mutum ya kana so kai wata magana ne?
Yawwa.
To kai magana.
Yawa, ka wannan bayan da Allah ce fa'tazilun nisa, to ai kaga irin wannan bagire yana da kyau mu zo mu yi tambaya akan shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shin wace irin nisanta? Ai dole ne bayani a samu masanin abin shi maka bayani ne da kamata, tunda Allah ce fa'tazilun nisaa, to nan uzuri ne gare mu tambaye shi. Ayya.
Ci gaba.
Yawa, uzuri ne gare mu tambaye shi, tunda Allah ce mu nisance su, shin wani irin nisanta za mu musu? Na'am.
To na farko, kamar da Allah ne ya ce fa'tazilun nisa'a, ku nisanci mata, in ma baka gane ba sai aka yi gwari gwari aka ce wala taqrabuhunna, kar ku kusance su.
Masha Allah. Masha Allah.
In fa'tazilun nisa'a kamar ta shiga duhu, sai aka yi gwari gwari aka ce ma'anarta wala taqrabuhunna. Sai kuma nan aka ce, har ma aka yi babi ga cikin Sahihul Bukhari, babu mubasharatul haidi, babi na runguman mai haila.
Masha Allah.
Shi ko Allah na cewa wala taqrabuhunna, ka kusance su. To an san a ɗabi'ar ɗan adam da wuya ya ta runguman mata ya gaza wucewa ya amfani da ita. To sai aka ce to ko da mutum ya yi amfanin da ita, kaga Bulugul Maraminan hannuna, gashi hadisi na 122. Sai aka ce to idan mutum ya rungume ta, gashi nan shi ma wa an Ibnu Abbas radiyallahu anhuma an rasul an nabi sallallahu alaihi wasallam, shine an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aka ce cikin lamarin fillazi ya'ti imra'atahu wa hiya ha'idun, ya maganan mutumin da ya jima'i da matar shi tana haila? Sai aka ce zai iya yin amfani da ita, ya tasaddaqu bi dinarin aw bi nisfi dinar, sai ya sadaka da dinari ɗaya ko rabin dinari. Akwai ayai ja mana ita mu ce.
Wata wannan bigi da aka yi maka Allah babu aya.
Babu aya.
Babu aya. Sannan ƙarin tawili.
Na'am.
Yawwa, babu aya. Sannan kuma kafin ka shiga da bayani, in ka ƙare, ina son ka yi mana bayanin irin nisantar da Allah ce mai musu.
Ai, Shi Allah gwari gwari abu biyu ya ba da, ya ce fa'tazilun nisa'a, ku nisanci mata, fil mahidi.
akwai rarrabe wanda yayi koko dai?
Duk Bahaushe da an ce mashi ku nisanci matarka, sai aka dawo in maka gaza gane sai aka ce wala taqrabuhunna, kar ku kusance su hatta ya tsahurna. To in kana so ka gane wai wace irin nisanta ne, ayar gaba ta ce fa iza tatahharna, in sun tsarkaka, fa'atuhunna min haisu amarakumullahu, ku yi jima'i da su. Ashe jima'in aka hana, da kamar sallah aka hana, sai a ce to fa iza tatahharna, idan suka tsarkaka to su yi sallah.
A akar makallahu. Eh.
A sarara.
Yawa, wannan haka yake.
Ka san da ni da kai.
Masha Allah, haka wannan.
Ina so in ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah.
Bayani akan.
Kuma wannan bayanin duk da za mu yi, za mu je mu maimaita su gaban Allah.
Zahiri.
A matsayin ku na baki, misali kun zo kun same mu, misali daga mu sai ku.
Gaskiya ne.
Mutanen mu nan galibi su ne ke da yawa. To idan muka yi abun misali ta rinto, ta wuru-wuru, ganin cewa kun tadda mu gida, sai Allah ya kama mu.
Wannan haka yake.
Ko ba haka ba ne?
Tabbas.
Idan kuma muka yi muku kawaici dan kan mu ce mun yi baki mun tsananta musu, nan ma mun cuci addini.
Gaskiya, kai bayani ƙwarai.
Dan haka ka saki jiki, duk abin da ka san ba daidai ba ne, kakka ji kunya ta, kakka ji komi, ka zara ido ka jawo hujjoji.
Masha Allah, akar makallahu.
Ka fahimci?
Bayan da nake so a
Yauwa, ni ma in naga abin da kai ba daidai ba ne in zara hujjoji. Wannan kuma bai hana bayan mun gama muƙabala mu tafa mai harkokin rayuwa mai ban kwana da kai kace gida.
Cikin ibada mana.
Ka fahimce ni?
Kuma da Ubangiji.
Amma idan aka zo filin addini, magana ce ta duniya tana sauraro don ta amfana, to ba magana in yi kawaici kan abin da na san gaskiya ne. Don haka yanzu nan Allah hanawa ya hani guda biyu ne. Qur'anin nan da Larabci aka saukar da shi, manzon Allah nan Balarabe ne. Aka ce ku nisanci mata kuma kar ku kusance su. In ka gaza gane ko menene, sai aka ce to in sun gama haila ku yi jima'i da su. Ashe ana nufin kar ku yi jima'i da su ne. To nan kuma sai aka ce rungumata, sannan bayan rungumai ma ko ka yi jima'in sai kai sadaka da dinari ko ribin dinari. Wannan aya kwata-kwata an kore ta ne ai sam.
Wata akar makallahu, su dai wannan malama suna ƙoƙari na su gwargwado akan tasu fahimta da Allah ya masu. To yanzu shi ne nuna abin da ke son ka rarrabe man dan sai mu wuce wannan karnin. Shin ga nisantar da Allah ya ce ayi, har yau ina na akan wagga magana, ina son in samu fahimtar ta. Eh, shin za su koma wani bagire ne ko kuwa a wace irin? Domin su malum na fiqh wadanda sun kama bayani akai ne, ku nisance su ma baina surrati wa rukubatayhi, tsakanin cibiyar su da guwai, wannan Allah ya haramta.
Na'am, a wace sura?
A malaman fiqh ne bayan da sun kai mana.
Na gane.
Yawa, nan ne shine Allah haramta, na Allah haramta bakin cibiya zuwa gwai ku taɓe su, amma abin da ya sama wannan bai da shan kai.
Yawa, Allah ya hana tsakanin cibiya da abin ga. To wannan hadisin ya karyata wannan maganar da kai da kace an ce haramun ne daga cibiya zuwa nan. To sai aka ce gashi Ana magana akan wanda ya zo wa matar shi tana haile.
Na'am, akramakallahu.
Yati imra'atahu wa huwa haidun, ya je ya jima'i da ita. Jima'i ga kai ake shi ko ga kafa?
Wata akramakallahu, ai kaga ko wannan hadisi yana son bayani. Ya ti imra'atu, ya zo matar shi, ai ba a yi bayanin ya taka ko yayi ne.
Na gane. Kenan yanzu in matar na haila, duk sanda ka shigo gida sai ka ba da zinari. Mu ji tsoron Allah.
A akramakallahu, misali shi nan.
Imra'atahu, ai misali tawili ne yanzu ka Yanzu misali, So kake ka ce ya ati imra'atahu wa huwa ha'idun din, kana so ka yi magana ka ce ai ba saduwa ba ce.
Yawwa, akramakallahu. Na'am. Masha Allah.
Ko ba haka nan kake so ka ce ba?
Yawwa.
Kenan yanzu wannan hadisi yana karantar da mu in matar na haila, duk sanda ka ganta sai ka ba da zinari ko rabin zinari.
Ai shi ya ti ya ce duk da ka zo, ai su ban bayanin runguma sun kai nan, duk sa'in da ka zo ka rungume ta, ai ka ganin mun ɗauko hadisi na sama, kace ma'aiki ya yi bayani ga Aisha radiyallahu anha, yawwa, mutum ya ƙaurace mata har sai ta ƙare. Yawwa, amma na'am.
Kana nufin shi duk sanda mutum yake matar shi take haila, in ya je wurin ta sai ya ba da zinare ko rabin zinare? Dan nan ba runguma aka yi magana ba. Ya ati imra'atahu, ya jima'i da matarsa. Duk mai karantun hadisin duniya, kai ka san wannan, ni na san wannan, ba ka ɓoye mun hagen ilimi, ban ɓoye maka.
Akramakallahu.
Duk wanda aka ce ya zo wa matarsa tana haila, sai aka ce to ga abin da aka aza mashi. Ai a ka'ida da Hausa da kowane yare ba a cewa wane ya sa kaza cikin kaza, dan da sunan jima'i da ake cewa, da saduwa da ake cewa, da ya yi amfani da iyalin shi, da ya taka iyalin shi, kaf kinaya ce ta yare. Domin Allah ya saukar da addini ne akan kunya, shi yasa ba a cewa ɗauki kaza sa cikin kaza.
Eh, zahiri, akramakallahu.
Duk Qur'ani akwai inda Allah ya ce ɗauki kaza sa cikin kaza?
A, akramakallahu.
To akwai inda kuma hadisi ya ce ɗauki kaza sa cikin kaza?
A, akramakallahu.
Jima'i ake cewa, ko a ce saduwa, ko ya zo ma iyalin shi.
To akramakallahu, ai duk da ya zo din, kaga akwai littafin da ya rarrabe, sai ya ka bayanin wa in wada'a, in ya take ta. To kaga wannan.
Wato kaga taka kafa ko taka hannu, in wannan magana za mu yi, kaga za a sauka ne magana ilimi, in ya taka ta ga kafa ko ga ina?
A shi akramakallahu, arjin takawa, ka san an kai gare ta kenan.
Taka kafa ko taka?
Taka, akramakallahu, taka farji.
An faɗi farji a wurin?
A'a.
To saurara ka ji.
Na'am, akramakallahu.
To gaba ɗaya za mu sauka labarin ilimi, mu koma labari na son rai.
To akramakallahu, kuma ilimin da ya tasiri.
To in maganar ilimi ne, da aka ce fillazi yati imra'atahu wa hiya ha'idun yatasaddaqu bi nisbi dinarin aw bi nisfi dinarin, ana magana idan mutum ya sadu da matar shi tana haila ne, sai aka ce to zai ba da zinare ko rabin zinare.
Na'am.
Wannan hadisi kuma sahihi ne, duk malaman duniya sun san shi. Wasa hahul Hakim, Hakim ya inganta wannan hadisi. Saboda haka, amma yanzu kaga ayar shi za mu nema, tunda Allah ya hana, ya ce kada a sadu da mata in tana haila, kada ma a kusa da ita, sai hadisi ya ce ana iya saduwa da ita kuma a ba da zinare ko ribin zinare. Wannan shine fasarar duk malamin hadisi na duniya.
To yanzu akramakallahu, mu koma ɓangaren addini. Ga bayanin da shi Allah ya mana, hatta ya dahurna, sai sun yi tsalki. To shi da muke so ana bayanin shi, in ba su kai ga fagen tsarkin ba, suna lokacin da su yin sallah.
Ai shi daga ranar da ta yi haila, radda jini ya fara zubo mata ma, Allah bai hana ta yin sallah ba. Babu wani wurin da Allah ya hana mace dan tana al'ada ta yi sallah, don ayar da aka ja ta ya tsalo naka annan ana ɗauka wannan har kayan da ma an wuce wurin.
A akramakallahu, shi nan bayanin da ake tambaya akai ne, shi dai sallah mun sani ne ba a sallah sai da tsarki.
Akwai inda aka ce ma ba sallah sai da tsarki?
Akramakallahu.
Yanzu nan muka ja aya.
Na'am.
Muka ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Tare da kai muka fasara, muka ce ko mutum yayi bahaya ko yayi fitsari na farko ko yayi amfani da iyalin shi, aka ce idan yana da rashin lafiya zai iya yin taimama ya sallan nan, in yana cikin tafiya nan ma bai samu ruwa ba zai iya yin taimama ya sallah, kuma ko ga ruwan idan akwai rashin lafiyar da za ta hana shi yayi alwala yayi taimama ya sallah.
Yawwa, akramakallahu, ai kaga wannan bayani an ɗauko mana dokokin mara lafiya, dokokin matahi, an yi mana bayani akan haka, dokokin mai janaba. Sannan domin duk inda ta kasance maka su wa'annan, duk inda ta kasance ma kana iya kai taimama in babu ruwa. Sannan kuma ko wannan bayanin taimama, shin kamar irin wacce nisanta ga ruwa da za mu yi sallah, za mu yi taimama?
Ban gane tambayar ka ba.
Misali, in mun zo kamar babu ruwa, shin kamar misalin ruwan akwai kimanin da in sun wuce haka nan za mu yi taimama, ko a'a, Dai har inda muke ne babu su, kawai za mu taimama.
Inna salata kanat mi?
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah ya ce ita sallah wajibi ce, wajibi ce mai lokuta, kuma Allah ya aje mata lokaci. Saboda haka a lokacin sallah sannan ake taimama. Sai aka ga cewa kahin a samu ruwa lokacin zai hita, to za a jira a taimama a yi sallah. Amma in za a iya samun ruwa kuma lokaci bai hita ba, to ƙarƙashin wannan aya za a samu ruwan ne sannan a yi alwala, don an ce falam tajidu, ashe abin da baka samu ba ka nemai ne baka same shi ba.
Na'am, akramakallah.
Ina fata mallam ya fahimce ni.
Ina fahimce ka, akramakallah, domin ka wacce ran kai falam tajidu.
Yawwa.
In ba ku same su ba.
Ma kenan ba samu.
To misali har yau waje abin da ke son ƙara tambaya akan nan domin ƙarin fahimta. Falam tajidu, shin misali har yau waje kada a gaji kada a kosa, kamar inda nake misali tahiyar da adda saura za ta kai minti 30 za a cimma ruwa, ko za ta kai misalin awa 1 za a cimma ruwa, ko za ta ci misalin awa 2 za a cimma ruwa, kaga na san inda suke. Shin nan in nan inda nake ba su da sai na wannan tahiya, ya halitta in ba sallar?
A ai ita aya yau, wannan aya har ta warware maka da aka ce kitaban mawquta.
Na'am.
Mai lokuta ce ita, lokacin sallah a lokacin ake yin ta. Da an gane cewa ba za a samu ruwa ba har lokacin sallah ya hita, to za a yi taimama ne. In ko ruwan suna iya samuwa, yanzu nan muna iya zannan nan cikin gidan nan ba mu da ruwa, kuma lokacin sallah yayi, to muna da yaƙini wannan yaron kan lokaci ya hita zai iya zuwa nan gidan makwabta ya kawo mana ruwa, zai iya tsallaka ce ya samu mana ruwa. A'a, tafiya muke daidai nan ba ruwa, za mu iya cewa daga nan kafin mu je gari kaza akwai ruwa, kuma lokacin ba zai hita ba. Ai dama da ruwan ake, sai in an rasa su ne sai a jira a samu ruwa sai a yi alwala, kamar yadda Allah ya ce sallah ana yin ta ne a alwala a komi. To sai ya zama ba a samu ruwan ba, shine Allah ya ce a yi taimama.
Na'am.
Kuma duk wannan surutun ba zai hana in tambaye ka kan wannan hadisan waɗanda suka ce a rungumi mace, kuma Allah ya ce kada a rungume ta ba, kan ma a kusance ta in tana cikin halin haila. Wannan umarnin iri ɗaya ne ko yana da bambanci? Da Allah ya ce wala taqrabuhunna hatta yadhurna, can kuma aka ce a rungume ta, kuma in an yi amfani da ita a ba da zinare. Saboda Allah, da waccan dokai da Allah ya ba da ya ce kada a kusance su na al'ada, da nan inda aka ce ana iya runguma har a zo kuma da ka ɗaya da wannan wuri ka ce daga cibiya abin da ya kawo gwiwa, saboda Allah akwai ayi?
Alhamdulillah, akramakallah, ai shine daɗin tambayar. Dama irin wannan bagire duk inda an ka zo a kai ne. Wannan aya da ka ji na jawo maka ta, ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullahu wa adi'ur rasula, ai kaga wannan dole ne mu yi bincike, tunda mu dai Allah ya ce muna fala taqrabuhunna, kada mu kusance, wala taqrabuhunna kai, kada mu kusance su. Shin na ake wajibi ne mu zo mu tambaye shi kai ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shin wace irin kusanta abba mu da gare su? Yawwa, don mu samu fatawa amsa. To shi na'am.
Kayan mu nisa, shin maza ke yin haila nan ko mata?
Masha Allah, mata, akramakallah.
Mata ke yin haila. To nan da Allah ya ba da umarni ya ce wa aqimna salata wa atina zakata, mata ku tsaye da sallah ku ba da zakka, nan Allah ne ba su umarni ko ba shi ne?
Allah ne ba su umarni.
Jawo man ayar da ya ce to ku bari.
A to ina magana an masal sallah, ina magana mala?
Ta dama mu bayanin da muke yi mu, in Allah ya ba da umarnin abu, to mun tabbata kan shi annabi yake, ba a samun umarnin Allah daban kuma a samu shi kuma annabi wani abun yake yi ba umarnin Allah ba. Yanzu idan da Allah ya ba da umarnin ya ce ku yi sallah, matan ne kuma nan ya ce ma ku yi sallah, to dole sai mun ga wata aya kuma rubuce Allah ya ce to kar ku yi sallah, sannan mu mu hana matan sallah. Amma kai yanzu kamar yadda Allah ya ba da umarni ya ce ku yi sallah, aka neme ka to ina aya, ka ce babu aya. To mu wannan ya kare a wurin mu, mu da muke nan muna yin aiki ne da umarnin Allah, mun san kan shi annabi yake. Bai yiwa ga umarni karar annabi na Allah ya ba annabi. Ayan nan da ta ce wa aqimna salata, ku mata ku yi sallah ku ba da zakka, don Allah wannan aya ana zane ta katso ta faɗo ko akwai annabin da ya kawo ta?
Annabi ne ya kawo ta, wa aqimna salata wa atina zakat.
Yau wani annabi?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad ya kawo ta. To kai a fahimtar ka ya zo ya warware ta saboda Allah?
A akan makallahu, wata shi ai hukunci ne Allah shine ka warware lamari. Eh, hukunci ne Allah shi ka warware lamari.
To masha Allah, kaga yanzu misali duk sanda aka ce to bari sallah, to dole ta warware wannan ku yi sallah din. Da yi sallah da bari sallah, ɗaya ta warware ɗaya cikin maganganun koko ɗaya ne?
Masha Allah.
Yi sallah, bari sallah, ɗaya ne ko ɗaya ta warware ɗaya?
Ɗaya ta warware ɗaya.
To mun ƙara labarin haila, sai dai in kana da kuma wata tambaya, to sai ka yi ta ita ma, sai mu nutsa cikinta, sai mu ji kuma ya za ta kaya.
Na'am. To masha Allah, akan Allah, ƙarin tambaya ta har yau waje za mu da cikin wannan hailat. Eh, har yau da waje kada a kosa. Masha Allah. Eh, ƙarin tambaya ta, shin Su da Allah ya ce kada mu kusance su sai sun yi tsarki. Shin in lokacin abin bai tsaya ba, su Allah ba su wata doka da za su yi su yan haila? Domin can Allah ya ba mu bayanin.
Hatta ta yi bayanin ta ai. Wala taqrabuna hatta mi?
ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Hatta ɗin nan lilgaya ce.
Na'am, akramakallah.
Akwai wadda al'ada ta takan yi kwana kaza, akwai wadda takan yi kwana kaza, akwai wadda takan daɗe. Amma kai a saninka, a iliminka, ita mai haila kwana nawa ne adadin hailata a abin da ka karanta kai?
Wata akramakallahu, ita mai haila kala kala ce ita ma, shi yasa sai dai gwargwadon kowace yadda abin ya zo mata, domin kowace da irin da Allah ke tsaro mata abin. Misali, domin su ma malaman fiqh sun yi bayani, wadda ta saba ta ga irin tsarin al'ada ta, tana iya kwana 7, tana iya kwana 2, tana kwana 3, wata ma tana 10 bai kare ba. Wadda ta fara, to ita ko sai dai ta saurari yanzu me zai gudana akan ta. Yauwa, in kwana ɗaya ya cika, to sai ta je ta yi tsarki.
To kai misali yanzu kan wanda kake yin aiki da shi, tunda na san kana da iyali, kana da komi, wani tsari kake bi, na fiqh ko na hadisi?
Akramakallahu, muna da tsari guda uku. Kowane muna dibin gwargwaro inda fahimtu mai aiki da shi, gwargwaron fahimtar mu. Muna dibi Alqur'ani bayan dai mu ɗauka, mu dawo muna bincike akan hadisi, bayanin da ma'aiki ya mu ɗauka sallallahu alaihi wasallam. Muna koma akan gwargwaron masana na fiqh sun kai tambaya. Ai dama su fiqh sun yi tambaya ne ga ma'aiki, ba ra'ayinsu ba ne, sai su rubuta su ce ga gare ki, gare ki.
Haka wannan a fahimta kake nan.
Na'am.
To sai su rubuta su ce ga yadda yake, ga yadda yake.
Yau ga yadda wani yayi bayani, ga yadda wani yayi bayani akan hukuncin kaza. An zo ai tambaya.
To a Haka a cikin ilimi, kafin mu yi nisa, duk littafin da ka gani duniya rubuce, bayan Annabi Muhammad ya rasu aka rubuta shi. Saboda haka ba annabi aka tambaya ba.
Akramakallahu.
Ba annabi aka tambaya ba. Amma zancen adadin kwanakin nan nake so mu yi da kai. Na farko, leƙo nan, Akadari ne.
Na'am, akramakallahu.
Shi mai Akadari cewa ye ita mace mai haila ga adadin kwanaki.
Na'am, akramakallahu.
Ka gan shi?
Na'am.
Cewa aka yi 15 yauman, ka ganta?
Na'am.
Wa aksarul haidi lil mubtada'a 15 yauman.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kwana nawa?
15.
Kwana 15.
Na'am.
To sannan shi kuma ka ga mai fiqihu, shi ka ga mai hadisi, shi kuma ya ce fatahayyazi sittata ayyamin aw sab'atin, kwana 6 ne ko 7. Saboda haka magana hadisi daban, ba iri ɗaya ba ne da abin da ke cikin fiqihu. Magana fiqihu daban, ba iri ɗaya bace da ta hadisi. Haka kuma magana Allah ita ma daban take, ba su yi kama ba, ba wuri ɗaya suka kalla ba. Saboda haka yanzu in dai zaka ɗauki na fiqihu, sai ka ƙaryata na hadisi. In zaka ɗauki na hadisi, sai ka ƙaryata na fiqihu. Saboda haka yanzu dole mu gane kai yanzu da ka zo, tunda muna so ne ko mu ilmantar da kai ne dama ko ka ilmantar da mu. Yanzu ni na ma hasana wun naka muke so yau in koya, shi zan yi. Gaya mani yanzu wane zan yi.
Akramakallahu, abin da za mu yi baki da aiki da Alqur'ani, domin shi Alqur'ani komai bai bari ba. Da kaji an yi bayanin hadisi, an yi bayanin ijma'i, Alqur'ani ne ya zo da shi. Da Allah bai ba da dama, babu wanda isa kawo na sharhi ce gabatar. Yanzu wannan ayar da ina son kamin bayanin ta da kanka, ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah.
Sai ka koya min al'ada ne, mata na nake so in koya mawa. Kai mani bayanin wadda zan yi ta fiqihun nan zan yi ko ta hadisi, koya za mu yanzu?
Yanzu akramakallahu, ai abin da za mu yi shine aiki da Alqur'ani, domin shi Alqur'ani.
To alhamdulillah. Yanzu dai misali, mu aje hadisi, mu aje fiqihu.
Na'am. Masha Allah.
Mu komawa Qur'ani yau.
Masha Allah.
To shikenan, to mu aje su. Dama ni abin da ya kawo ni kenan.
To alhamdulillah.
Mu aje hadisi, mu aje fiqihu, mu komawa Qur'ani, tunda dai sun karyata junansu. To na farko ina son kai ka sani, duniya ta sani, da aka ga ƙaryar nan cikin hadisi ba annabi yayi ta ba, kuma annabi bai da alaka da waɗannan hadisan. Shi annabi Qur'ani yake bi, kuma shi ya gaya mana. Kuma da aka ga wannan ƙarairayi da ke cikin waɗannan fiqihu kaf ba su da alaka da manzon Allah, don annabi he da ya kore ya ce in attabi'u.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Ya ce in attabi'u, ya ce bani bin komi ni kwata-kwata, illa ma yuha ilayya, sai abin da aka yi mani wahayi. Aka dari wahayi ne?
Akramakallahu. Ai kaga yanzu Ba wahayi ba ne.
Ba wahayi ba ne. Ai shi ne amsa. In kuma wahayi ne, ai dama cikin ita tambaya abu biyu ne.
Na'am.
Wahayi ne ko ba wahayi ba ne? Amma wayo bai yi. Ko zai yi?
To in ka ɗauki wani bagire zai zama ɓangaren wahayi.
Shi fiqhu.
Fiqhun da shi ijma'in, in mun ɗauki wani ɓangare cikin Alqur'anin kuma hayi waje.
Li tafaqahu fi dini.
Akramaka Allah, ai an za su baka bayani kai tsaye. Eh, ai an za su baka bayani kai tsaye. Yanzu wannan aya ina son mu yi mata kyakkyawar fahimta.
Aka haika shiru, ka faɗi magana mai haɗari. Na yi so in gane, ka ga na farko aka gare ɗin nan an sani, duniya ta sani, Afirka aka yi shi, ƙasa Hausa, duk duniya ƙasashen Larabawa ma ba inda yake. Amma yanzu misali da ka ce wahayi ne, ka san wannan magana dole sai Allah ya tambaye mu ita.
Masha Allah.
Annabi ya gaya mana abin da aka yi mashi wahayi, wa uhiya ilayya.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى.
To nan bagiran nan da muke, wato filin addini, fili ne na Allah, fili ne na manzon Allah. Ina so in jawo hankalin mu duka, duk abin da muka san ba mu da yaƙini, ko za a tambaye mu lahira ba mu da hujja, kan mu sake mu furta shi.
Ai gaskiya, akramakallah.
Domin wannan abun duk za mu gama shi.
Wannan tabbas.
Kamar a yi bayani a ƙare shi nan, muna ganin mun yi mun gama.
Yana
To wallahi tallahi yana nan rubuce.
Zahiri, akramakallah.
Annabi ya ce wa uhiya ilayya hazal qur'anu, ni an yi mani wahayin wannan qur'ani, li unzirakum, don in maku gargaɗi, bihi. Bihi ɗin nan abu biyu ne ko ɗaya? Ba bihi ma ba, bihi.
Shi alqur'ani.
Da shi qur'ani annabi zai wa'azi. Sai ya ce to wa man balaga, ba ni ba, duk wanda qur'ani ya tadda ma nan gaba, to da qur'anin zai yi wa'azi.
Masha Allah, akramakallah.
Fazakkir bi maza?
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Fazakkir bil qur'ani, akwai fazakkir bil akdari? Babu. Fazakkir bil qur'ani. To yanzu idan ka ce akadarin nan shi ma zai zama wahayi, ina tabbatar maka duk malamin duniya ma ka saba mashi, kuma duniyar ilimi in ta ji ka wallahi sai ta ma dariya.
A akramakallah, ai akwai bayani. Duk kaji mutum ya magana, ai yana da kyau a tambayi hujja.
To me hujjarka?
Masha Allah.
Mu ji inda aka yi wahayin akadari.
Masha Allah. Akramakallah, ina son ka yi bayanin da kanka fasara wannan aya, ai ita za ta ba mu ƙofa ta amfani da suwa. Ita wannan ya ayyuhal ladzina amanu, ina son ka yi fassara.
Wace ciki?
Ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u ar-rasul wa ulil amri minkum.
Yawa.
Ina son ka yi fassara ta yadda ya kamata in jiya.
To alhamdulillah.
Na'am.
Yana da kyau sai ka ja sai ka fassara, sai in karu da ilimi ni ma, tun na hujjar ka ce.
To ai da suna yawa bayani akan ta, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun kai imani, adi'u Allah, ku bi Allah, ku bi Allah, wa adi'ur rasula, ku bi manzo. Nan akwai huri bagiran da ma'aiki zai mana magana mu ce mun kita.
Ai dama dole ne duniya a bi manzo, saboda ai qur'anin ba shi ya faɗo da kai ne ba, annabin ya kawo shi. Kuma a ka'ida Allah sai ka ce ni ina son Allah amma ban son annabi, to shi Allah bai son ka.
Masha Allah.
Don sai da aka ce qul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
Kul aka ce gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni. Sai kun bi ni ne sannan yuhibbukumullahu, jawabu sharɗi, sannan Allah ya so ku. Dan haka idan ka ce kana son Allah, duk yadda ka nuna kana ƙaunar Allah, daga inda baka son annabi, to shi Allah bai ƙaunarka, bai son ka, kuma wuta kai. Saboda haka may yudi'ir rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Duk wanda ya bi annabi ya bi Allah. Saboda haka shi bin annabi ba wai sunna ba ne ma, farilla ne. Da suke cewa wai a bi annabi sunna, ba sunna ba ne, farilla ne, dole ka bi annabi. Laqad kana lakum fi rasul
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Allah ya ce to kuna da kyakkyawan koyi wajen annabi Muhammad, yanda annabi yayi haka za ku yi. Saboda haka wa in tudi'uhu, in kun bi annabi ne sannan tatadu za ku shiryu. Kuma sabawa annabi fitina ce wadda ba ta da iyaka. Allah ya gaya mana ku ji tsoro, falyahzaril ladzina yukhalifuna
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ce duk masu sabawa umarnin annabi su ji tsoro kada wata fitina ta zo ta same su. Saboda haka annabi Muhammad shi ya kawo Qur'ani, kuma wannan umarnin da ka gani Allah ya aiko shi ta hannun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka wa adi'ullah da kace ku bi Allah, wa adi'ur rasul, ku bi annabi Muhammad, wannan wajibi ne, dole ne sai an bi annabi. Amma ba inda aka ce a bi Akhdari, kai kuma har yanzu kai Akhdari wahayi ne.
Ulil amri minkum, shi da menene da bayanin wannan aya?
Wa ulil amri minkum da kake magana, sai Allah ya ce da kuma jagorori.
Na'am.
Yanzu nan ga kanan kana karanta mana aya, idan ina so in san addini sai in zo wurin ka, sai ka gaya mani magana Allah. In kai ma kana wani na so ya san addini, ni na sani, sai ya zo wuri na sai in gaya mashi. Amma ina cikin bayani sai ya gane ba aye bace, na sa son rai, sai Allah ya ce to ulil amrin aje su, fa in tanaza'tum fi shay.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول.
Sai Allah ce to in kuka jayayya kan wani abu, wani ya fahimci cewa akwai inda aka sa son rai, to ulil amrin aje su.
Farudduhu ila Allah, ku dawo wajen manzon Allah, war rasul, ku zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawa, ku dawo wajen Allah, sannan sai ku dawo wajen Annabi Muhammad.
To kenan akan makallawa nan wani yana tambaya. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulihi.
War rasul.
War rasul. To misali, shin nan an ce mu dawo wajen Allah, mu dawo wajen manzo. To shin Qur'ani kuma sun guda ne? To menene ma'ana da wannan tahiya da ake so a yi mutum?
To alhamdulillah, magana ta kare. Abinda kake tunani shine, to tunda Annabi Muhammad an ce a koma wurin Allah, a koma wurin Annabi, to duk duniya ba wanda zai iya zuwa wurin Allah kai tsaye zahiri wurin Allah. Ina ake gano hukuncin Allah? Ana zuwa ne wajen Annabi Muhammad. To ai annabin zai rasu, kana iya cewa to yanzu in annabi ya rasu, to yanzu ina za mu koma? Shikenan sai malamin hadisi ya ce to a dawo nan wurina, sai na fiqhu ya ce a dawo wurina, jira mana. To Allah da ya aiko annabi ya fi mu sanin zai rasu, sai ya gaya mana inda za mu koma bayan annabin ya rasu. Summa aurasana alkitaba allazi
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Sai Allah ya ce to summa, daga ƙarshe bayan manzo ya wuce, aurasana alkitaba, za mu gadar da wannan littafi, allazi nastafaina, ga wanda muka zaɓa, min ibadina, daga cikin bayinmu. Saboda haka ko manzon Allah ya wuce, hukuncinmu yana nan cikin Alkur'ani. To wa maktalaftum fihi min shay'in.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله.
To da yake Allah ya san annabin zai rasu, ya ce to wa maktalaftum fihi min shay'in, duk abin da kuka samu saɓani, fa hukmuhu ila Allah, yana cikin Qur'ani.
Akramakallahu, ina da tambaya dama a nan wurin. To akramakallahu, yanzu ka wannan bayanin kan littafuka da kai duka da ka ɗauko mana gasu nan da aje su Bulugul Marami, su wane ne, su Habari. Shin daga ciki akwai wani malami ɗaya wanda ya ce ya saukar da nashi littafi cikin su? Shin ko ku a'a koyarwa ne suka yi abin da a cikin Alkur'ani suke bayani a kai?
Ai ka riga malam masallaci, wannan tambaya ta kace kai kace saukar da shi akai, ni da ma wuri na ƙarya ne ai.
A'a.
Saurara ka ji.
Na'am, akramakallahu.
Ba yanzu kana so ka tambaye ni akwai wani mai littafi da ya ce wahayi ya kai mai ba? Cikin wanda suka yi Akadari ko Sahihul Bukhari akwai wanda ya ce wahayi ne, ko ba shi ne kake so ka tambaye ni ba?
Yawwa,
Akwai wanda ya ce sabkan mai akai? Babu, amma kai ka ce ai.
A yau ni da aka ji akan makalla to tambaya. To tambaya da Allah ce mu koma mu binciki Allah, mu koma mu binciki ma'aiki, mu koma mu binciki ma'abuta lamurran addini. To shi wannan tunda Allah ya kawo mana haka, eh shi da Allah ya kawo mana Alqur'ani. Sannan sahabbai kuna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ku bincike shi bayanin abin nan. Sahabbai ma'aiki ya kaura, mabiyansu sun kaura, ulama ku binciki sahabban nan bayanin da sun kaji ma'aiki yayi na Alqur'ani.
To na farko ina so in ka fasa wancan magana da kace Akadari wahayi ne, ka gaya mana ka fasa, sai mu shiga wannan bayanin, dan ana iya wancan bayanin ya ɗauke mana hankali. Duniya bata tabbatar shin Akadarin nan wahayin ne da kace wahayi ne ko ba wahayi ba ne.
Masha Allah. A nan tambaya ta kan amma amsa tambaya ta nan da nace maka ba wai shi mu masu tambaya wahayi ne gare mu tambayi su maluma.
Ban gane ba.
Yawwa, an yi.
Ni ba Katsina ne, kai ba Zamfare. To ban gane ba.
Na'am.
Gaskiya. Misali da ne magana Akadari wahayi ne ko ba wahayi ba, sai ka ce wahayi ne. Haka ne?
To yi wahayi ne.
Yawwa, da ka ce wahayi ne, shine yanzu muke so mu tabbatar shin ya akai abin da ya zama wahayi ko ba wahayi ba ne.
Masha Allah.
A sanin ka wani mala'ika ya kawo Qur'ani?
Mala'ika Jibril.
To wani ya kawo Akadari?
Suna da umarni ne akan Jibril akan
A'a, saurara ka ji. Ai kaga za ka yi yawo da na ce wani mala'ika ya kawo Jibril da yake ya kawo Qur'ani, da yake ba kwalo kwalo ba wayo.
Na'am.
Kawai ban ma matsa ka ba, sai ka ce min Jibrilu. Wannan kuma ga na matsa ka, amma kuma abu yana neman gagara.
Su dama akan makalla suna biyan mai umarni da Allah, ba wai suna saukar da abin ba, su suna biyan bayanin da ya sauka ne.
Ban gane ba, saurara ka ji. Ba ka ce min Jibrilu ɗin nan shi ya kawo Qur'ani ba?
Kwarai ka.
Ai sauran tambaya ɗaya.
Masha Allah.
Shi Qur'ani wahayi ne, wani manzo ya kawo shi? Jibrilu. Sauran Akadari ka ce wahayi ne, shikenan. Shi kuma ka ci sunan mala'ikan da ya kawo shi, shikenan.
Masha Allah, akan makallahu.
In kuma ba haka ba ne, ka san duk duniya ba wanda ya wuce kuskuren harshe ko kuskuren magana.
Na'am. Zahiri. Zahiri.
Idan a cikin wannan magana, cikin lamarin da muke mu akwai uzuri.
Na'am.
A matsayinka na bawa dan adam ne.
Na'am.
Kana iya cikin magana ya zama ka samu kuskure.
Masha Allah. To bari akan makallahu an amsa wannan tambaya. A cikin wannan magana shi Ahallawi ya bayanin farillan sallah, ya bayanin farillan alwala. Shin ita alwallan nan cikin Alqur'ani Allah ya bayanin ta koko dai?
Ka san wannan tambaya baka ban ansar ta ba.
A'a.
Saurara ka ji.
Na'am.
A ƙa'idar tattaunawa ta, wato in mutum zai min wayo ina ganewa.
Na'am, akan Allah.
Ka fahimce ni?
Na'am, akan Allah.
Yanzu wannan baka ban amsa ba.
Na'am. Na'am.
Sai ka bullo kana so kai wayo.
Eh, ba wai ba ne akan Allah.
To na hi so in maganai Kuskure ne kai da ka ce wahayi ne, ya tabbata kuskure ne, sai mu nutsa wata magana. Ka gane?
Wato abin da abba bayani, ai duk magana tana son amsa. Eh, duk magana tana son amsa. Shi Ahadarin nan abin da a ciki ne bayanin Alqur'ani ne a ciki ne.
Yawwa, ina zuwa. To amma kamar yadda ka ce bayanin Qur'ani ne a ciki ne?
Yawwa.
Cikin Akadari.
Ahadari.
To za mu karanta babun fisahawi sai mu gane yadda ya zama bayanin Qur'ani ne. Saurara ka ji. Ya ce man salla bi haririn aw zahabin aw nazara muharraman aw saraka fi salati fa huwa asin wa salatuhu sahihatun. Mai Akadari ya ce duk wanda ya salla da alhariri ko ya kalli matar da ba tashi ba ko ya sata ana cikin sallah, fa huwa asin, mai laifi ne, amma wa salatuhu sahihatun, sallar shi ingantatta ce.
Na'am, akramakallah.
Shi kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mumine na ƙwarai idan za su zo su mubaya da Annabi sai ma sun yadda ba za su yi sata ba. Wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala yatina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Saurara ka ji, tun da ka ce shi Akadari bayanin Qur'ani ne cikin shi, wace aya ce ta yi wannan bayanin cewa ana sata cikin sallah? Nan Akadari ya ce kana cikin sata, kana cikin sallah, kana iya sa hannu kai ma wani sata, sallan ka kuma sahiha ma ya kira ta ingantatta ce. Akwai ayar da ta faɗi wannan magana dan mu gane cewa bayanin Qur'ani ne cikin shi? Ni a fahimta ta nan ƙaryata Qur'ani ya zo yi.
Na'am, akramakallah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar wannan aya da ka ja da suka yi mubayi'a, kowace aya yana da kyau a dubi menene dalilin saukarta. Ta zo ne wannan ɓangaren sallah ita wannan ayat. Yubayi'unaka ala Allah yusrika, Allah yusrikna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna, ta zo ɓangaren.
Inna salata tanha.
Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Inna salata, kaga sallah, tanha tana hani anil fahsha'i akan alfasha, wal munkar da abun ki. Sata abun ki ne ko abun so? Duk abun duniya zai zama biyu, ko abun ki ko abun so. Ita sata abun so ce ko abun ki?
To akan makallahu, a nan wurin wannan amsa.
Abun so ce, in addu'a Allah sa ya ci gaba da yi ma ita kawai. Ni ka gaya mani, abun so ce ko abun ki?
Abin da zan gaya ma, abin da ke son bayani akai ne, kafin wannan magana ku ke kada manta ta. Shi addini idan ka zo ga bayani, kowace magana ka ji ai da nata bagire, kowace magana da nata bagire. Shi wannan da muke bayanin ibada, shi kuma yan nan da ka ji Allah ya ce yubayi hunna, kai mubai'a da su idan ko zaka aure su ko ne, to kai mubai'a kada su ɗauki wannan hanyoyi domin ba su da kyau.
Ba su da kyau ita.
Masha Allah, ba ta sata, sata ba kyau, kashin kai ba kyau, shi ne dai musamman zina ba ta da kyau. Masha Allah, kai mubai'a da su yawwa in zaka auru.
In mutum ya ce bai barin satai yanzu daga cikin matan, shikenan sai aka samu ɗaya sai ta ce to ni na yadda zan bar zina, wala ya sirkina wala ya zina, ta ce ba zan bar komai amma banda sata, ita sata zan riƙa yi. Annabi Muhammad zai yi mubaya da ita ko ba zai ba?
Akai makallahu, ba zai mubaya tunda Allah ya ce ne kai.
Ba zai yi mubaya da ita ba.
Da ita ba.
Kenan Allah mai girma da ɗaukaka ya nuna Annabi bai yadda da wannan matai ba kwata kwata, ba ta cikin musulmi.
Masha Allah, akan makallahu.
Ko Tana cikin musulmi kenan tunda Annabi ya ƙi yadda ya mubaya da ita, ko ba ta cikin musulmi?
zahiri. A akan makallahu, wata in dai tana sallah, in dai tana sallah yawa.
Ai wannan sun zo su yi mubaya'a ne don su yadda da Annabi, shikenan su yi mubaya'a da manzon Allah. Ka fahimce ni?
Na fahimce ka.
To a nan abin da muke so ka gane, ita wannan sallai da Allah mai girma ɗaukaka ya gaya wa Annabi Muhammad tanha anil fasha, sai ka ce a'a, a koma wajen wala yasriqina a gane me masababin zuwan ayi. Shin ita wannan matai da Allah ya ce sai sun yi wannan tukunna, an ce wala yasriqina, Annabi ya ce musu ba za su yi sata ba, sun yadda ba za su yi ba, sannan aka yadda su yi mubaya'a da ita. Wannan kuma mubaya'a ne. To ita kuma wannan fa sai aka ce ana cikin sallai a sa hannu a yi sata, mai Akadari ya ce sallah ta inganta.
Na'am.
Abin da ke cikin ayan nan yayi daidai da abin da ke cikin Akadari saboda Allah, ko sun karyata juna?
Akai makallahu, kamar bayanin da ka gana yi, duk bayani yana son takiri daidai da gurgurun shi kai hadari din. In mun ka shiga can zaka isko inda yayi bayanin har ya kawo sallatul muttaqina, sallah ma tsoron Allah, ba sa dubin wani abu, ba sa ko tunani akan duniya in sun zo ga sallah, ko ni za su aje ba su aiki akai ne, sallatul muttaqina kenan. To misali wanda zo bai zan muttaqinan ba, shi in ya za a ce mai shi ya kafirta ko za a ce mai ne? Mutum na sallah ne ya zo sai ya gudana wannan hukuncin gudana akai ne, to ya kafirta ne koko?
Ai ka san yanzu kana so ka maido tambaya kafin ka ansa taka. Da Allah ya ce ya hana sata, ya ce inna salata, sallah, tanha, ita kanta sallah ce take hana alfasha kuma take hana abun ki.
Yawwa.
Don haka ashe ba yadda za a yi sata ana sallah, ko an yadda akwai a Qur'ani. Ka san ce man kai bayanin Akadari shine cikin Qur'ani, ko ka Amince.
To akramakallahu, haka yake, masha Allah.
Bayanin Akadari shine cikin Qur'ani, haka ne kace ko ba haka ba?
Haka nace, akramakallahu.
To ina son ayar da ta yi magana ana sata in ana sallah, akwai aya, ka jawo aya, tunda dai ka ce bayanin da Akadari da nan abun nan iri ɗaya ne, ka jawo wannan aya kawai, shikenan sai ta ƙare, mu daina bata lokaci.
Akramakallahu, ai misali ai waje in mun ka ce haka zamu abin shi na da aiki, so domin inda muke daban, inda an ka shigo daban. Shi kuma wannan hukuncin nafi da yake bayani akai ne rangwame ne ga shi mai sallah.
Ce mai yana iya yin sata. Cikin rangwamen da aka yi mashi aka ce yana iya yin sata.
Misali mutum, ai hukunci ne aka tsare na hukunci, kana sallah sai ka zo ka tsamo abin wani.
Kai sata.
Yawwa.
Sunan abun mana.
Misali to shine.
Ya ce sata.
To masha Allah, to za mu ce sallah shi ta ɓaci ko dai misali sallah kai kana sallah sai ka yi sata. Na'am.
Kakkace ta ɓaci, ka in ce ta ɓaci, tunda bayanin he Allah yayi ake yadda. Bayanin ka ce iri ɗaya ne da na Qur'ani. Saboda haka yanzu ban son maganar ka, ban son tawo jaman ta Allah inda ya ce ai sata ana sallah, kamar yadda mai Akadari ya faɗi, dan mu gane bayanin Akadari ɗaya yake da na Qur'ani.
Yawwa, to akan Allah.
Bayanin ka ban son nawo.
To masha Allah.
Ayar da ta ce ai sata ana sallah.
To misali a'a, ai duk abin hagga zo shi na nashi misali. To yanzu ni kai na ce inda muke mun ga wasu muna tare da su suna sallah, amma sai ka ji an kama mutum ya sata. Eh, mun galma irin suna sallah sai an kama suna sata.
Ai baka gane tambayar ba. Shi yanzu shikenan dan na ga ana shan giya wani wuri ya zama halak, dan na ga ana caca wani wuri sai in ce ya zama halak? Yanzu sai in baka labarin in ce wuri kaza ma ina ga ana hoshi, shikenan ya zama hujja? Ka saurare ni.
To.
Shikenan ya zama hujja?
Ba halal ba ne ma'ana, shi haramun ne, wannan aikin haramun ne.
To saurara ka ji.
Yawwa.
Ka tuna da maganar da kai yanzu.
Na'am.
Sai ka ce ka ga wasu wani wuri wasu suna sata, suna sallah.
Na'am. Yawwa. Yawwa.
To yanzu wannan dalilin an ga wasu wani wuri suna zina, suna sallah suna sata sai zama shine hujjarka? Saurara ni ka ji.
Yawwa.
Yanzu in na ce da labarin da zan baka kawai abin da na gani gari kaza da abin da na gari kaza, mun fahimta ilimi kenan fa.
A Son ɗan Son ɗan ma.
Kakkamance, saurara ka. Jira. Jira ka ji.
To.
Magana mu karara ce.
Na'am.
Kuma don Allah in babu ka ce min babu.
Eh, kai gaskiya.
Haka ne?
Na'am.
Bayanin da kai kace abin da ke cikin Akadari shine cikin Qur'ani.
Na'am.
Ko?
Na'am malam.
Sai na ce to ni a fahimta ta ba shi ba ne.
Na'am.
Domin Allah ya hana sata.
Na'am.
Don ɓarawo ma Allah ya yi wasariqu wasariqatu faqdu wa aydihim jaza'an bima kasaban kana min Allah wallahu azizun hakim.
Na'am.
Sai mai Akadari sai ya bayani ya ce idan ana sallah, in kai sata kana cikin sallah, sallah ka tana nan.
Na'am. Na'am.
Shi kuma Allah da ya buɗe sallah ya ce qad aflahal mu'minuna.
Na'am.
قد أفلح المؤمنون.
Allah ce muminai sun samu nasara.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Su ne wanda cikin sallarsu suke jin tsoron Allah. To yaya sallah take bayan wannan tsoron Allah? Me ɗabi'un tsoron Allah?
والذين هم عن اللغو معرضون.
Su ne wanda suke bijirewa dangane da wajen shagala.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Su ne suke ba da zakka.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Su ne ba sa zina.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Ba su biyan buƙata sai ga matansu ko bayan su, wannan ba abun zargi ba.
فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wanda ya nemi koma bayan wannan da biyan buƙata to ya ƙetare iyaka.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Sai Allah ce muminai su masu kiyaye sallan nan su ne dangane da amanar su da alƙawuran su suna kiyaye amana. Saboda haka da ka zo ka tsaya muna sallah da kai, ni amana ne a wurinka, kai amana ne a wurina. Ban cin amana ka, baka cin amana ta, sai ka cike sallai.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Ce to waɗannan su ne waɗanda akan sallar su suna kiyaye sallah. Ka ji, kiyaye sallah dole sai ya zama akwai amana a ciki, akwai kuma khashi'una, akwai tsoron Allah. Saboda Allah sata tsoron Allah ce?
Ba tsoron Allah ba.
Qad aflahal mu'minuna allazina fi salatihim khashi'una. Sata tsoron Allah ce?
Ba tsoron Allah ba ce.
To ba zan mance da wannan magana ba. Bayanin da kace Akadari ɗin nan, bayanin da ke cikin shi shine cikin Qur'ani. To dole sai mun samu wata aya ko wadda ta ce ai sata ana sallah, sallah ta inganta. In ba a ga wannan cikin Qur'ani ba, ya tabbata Akadari ya ƙaryata Qur'ani.
Masha Allah, tabarakallah. Alhamdulillah, kafin baka amsa.
Ba za ka ba kenan?
Ya zan baka ita ma'ana, amma ina da buƙatar tambaya ɗaya. Eh, a ai kada a tada hankali akan abin.
A babu ta.
Yawwa.
Kana cikin gida, kwanta da Ka ɗauka mu ne bakin, kai ne
Yawwa. Na gane wala, ai na san da wani abu wai mana kada tambaya ta ƙasar da kuwa. Misali yanzu abin da
Ai ba gaje da mu za ta yi ba. Ai kaga tun da ka zo tambaya kake yi mani.
Masha Allah.
Kuma ina baka amsa gwargwadon sani na.
Gwargwadon sanin ka.
To shi yasa yanzu nake son ka yi haƙuri ka an samu wannan ansa guda ɗaya talintal. Kaga ayar da ta ce mana ai sata ana sallah, sai an same ta. Idan babu ka ce to gaskiya nan Mai Akhdari ya yi kuskure, wannan aya babu ita. Tunda mai Akhdari ya yi kuskure, kaga shikenan sai kuma mu gane ya za a yi.
Ai fahimta ana son duka mu ƙara fahimta ga karatun nan mai Ahalari shi ma ma'ana Yawwa, sata shi mai Ahalari ya kaji ka bayani, sata ce haramun ce.
na satan nan da ya ce.
Masha Allah, ya yi zunubi wanda duk sata yana sallah. To yanzu tambayar da nake, in mutum na sata, sallar shi akwai ta ko babu?
Ka gane magana ta, ai har yanzu baka fahimce ni ba. Sha kai bayanin da ke cikin Qur'ani shine cikin Akhdari, ko ba haka kace ba?
Na'am. Eh, zahiri.
Ko ka wasa?
A shi na nan akan kallon.
Ka wasa ko baka wasa ba?
Ina nan akan bayanin.
Yawa, to ai yanzu kaga ga bayani cikin Akhdari, shikenan sai mu buɗe Qur'ani sai mu gan shi. Kaga bayani iri ɗaya kenan. Ka gane maganar nan, wannan ba mahita, dole sai an yi haka ne, tunda kace bayanin da ba ni na saka kawai da wannan magana ba.
Na'am, akan Na'am.
Kai ne aka faɗi. Kace bayanin da ke cikin Akhdari duk dan ka saba ma Akhdari gindin zama.
Na'am, akan kallahu.
Kace bayanin da ke cikin, na tabbata ba dan mu karanta shi kawai da wannan magana ba, dan mu gaskata. To ni ma so nake mu gaskatan ai.
Masha Allah, akan
Ni ma ban san in karanta ma shi. Yanzu da kace bayanin da ke cikin Akhdari shine cikin Qur'ani, to kaga yanzu ga bayani cikin Akhdari, shikenan sai mu buɗe cikin Qur'ani sai mu gan shi, shikenan malam yayi gaskiya. Sai aka bincika duk Qur'ani aka rasa wannan aye, shikenan ba za mu ce kai ƙarya ba, sai mu ce mai Akhdari yayi ƙarya.
Abinda Allah bayani wa ita sata zunubi ce. Eh, sata zunubi ce, amma shi yin ta yana hana sallar mutum, ma'ana da mutum ya yi ta bai da sallah. Ai shi ne shi ke na hukuncin da ya ce sata zunubi ne, yana da zunubi, bai ce ta ɗauki mai zunubi ba. Eh, sata shi tana nan.
Kana tsaye kana sallah, ana cikin sallah ka saka hannu ka zaro mutum kuɗi.
Na'am, akan kallahu.
Ka ce to sallah tana nan ko ba ta nan?
Zunubi lokacin shi abin da ka bayani akai ne sallaka dan A misali dan kana sallah ka je kai swata.
Sahihatun. Ba haka je kai sata ba, saurara ka ji, cikin sallah ne aw saraka fi salati, cikin sallah ne, muna tsaye da kai muna sallah, kakka mance.
Na'am.
Kakka canza fasare.
Na'am, akan kallahu.
Aw saraka fi salati.
Na'am.
Haka dai kuma haka ba ne?
Haka yake.
Yawa, shi wannan muna tsaye da kai ne.
Na'am.
Muna sahu guda, in sa hannu na cikin aljihu in swace ma kuɗi ko wani abu naka abin wani, mu ci gaba da sallah lami lafiya lau, shikenan sallah tana nan.
Na'am. Amma zunubi Yawwa, na'am.
Saurara ka ji. Sallah ta tana nan, har ma aka kira ta mi, sai aka ce sahihatun. Kuma mai Akhdari shine ya ce duk wanda ya zo yin sallah, fafriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati mawlaka allati tusalli bi wajhihi. Shi ya ce in ka zo yin sallah ka bar tunanin duniya, ka kori zuciyarka kwata kwata, ka shagala ga bautawa Allah. Kuma shi ya zo ne ya ce in kai sata lahiya lau, sallar ka tana nan. Duka mai raura ce fa.
Akar makalla.
Saurara ka ce, Malam Abubakar, don Allah ina so ka taimake mu. Yawa, yawa, abin da muke so yanzu misali, kaga kace bayanin da ke cikin Akadarin nan shine cikin Qur'ani, kuma ban karyata ka ba, na ce to shikenan ga bayani cikin Akhdari, sai a buɗa cikin Qur'ani, shikenan sai a gan shi. Ni ba so nake in karyata ka ba, kuma ba so nake in turke ka ba. Kai kace mana bayanin da ke cikin Akhdari shine cikin Qur'ani, sai na jawo ma bayani cikin Akhdari, sai ka ce to ai ka gan shi ne cikin Qur'ani, sai mu buɗa, shikenan. In kuma kuskure ne kai, sai ka ce to wannan abu mai Akhdari abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne.
Wata kai akan kallon shi mai Ahalari nan bayan da ka gayi abin da an ma'ana ne in muke son ku fahimta, sallah ya ce bata ɓaci ba, amma yana da zunubi ga Allah. Shin abin da ke ɓata sallah, misali in ina sallah ne yi iska, sallah ta tana nan da kuko dai?
Ai ka san shi nan ba magana iska bace. Au saraka fi salati, saurara ka ji.
Yawwa.
Sata ne aka ce fi salati, cikin sallah.
Na'am.
Shi kuma Allah ce qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'una, ma sallah jin tsoron Allah suke cikin sallar su. Aka tambaye ka shin sallah sata tsoron Allah ce, kace a'a. Ni ba wannan ne damuwa ta ba.
Na'am.
Da kace bayanin da ke cikin Akhdari shi ne cikin Qur'ani, shi yasa na ja wannan bayanin na cikin Akhdari, sai mu ja shi cikin Qur'ani, shikenan sai mu gansu kwabo da kwabo.
To shi aka maka, assalamu alaikum. Su mu'minai dama ba wani abu an mumini ba wanda imani da Allah ya miƙa waya ne akan Allah, wanda ya shigo cikin musulunci imanin bai amsu gare ba, bai san ma'anar tsoron Allah, bai san ma'anar tawaru'un ga Allah ba, ya zo shi na addini, in ya aikata kuskure cikin addini shi ka tayi lokacin bai ma san laifin wannan aikin ba.
Ka san yanzu wannan duk jerin bayanin da kake naka ne, bai cikin Akhdari. Wannan surutu yanzu da ka ɗauko na wayau, ni abin da ke cikin littafin rubuce muke magana da kai. Ka fahimce ni? Yadda ka fara cewa ba ko ya zo ayi kaza, in mutum ya zo ayi kaza, wannan duk hikinkimu ne naka na da ka zo da shi daga Zamfara. Saurara ka ji.
Yawwa.
To nan abin da muke so ka gane, da kace bayanin da ke cikin Akhdari shine cikin Qur'ani, kaga yanzu in ya tabbata bayanin da ke cikin Akhdari shine cikin Qur'ani, daga yau na bar ƙaryata Akhdari kwata kwata, ka taimake mu.
Na'am, akan Allah.
Ka gani?
Na'am.
Amma sai aka samu ga bayani yanzu kwance cikin Akhdari, aka neme shi cikin Qur'ani aka rasa.
Na'am.
Ya zama ƙarya dan ban iya ƙaryata Qur'ani, tunda magana ta zama biyu, hore na ɗauki ɗaya. Da haka ni abin da ya yi min sauƙi, tunda magana ta zama ba iri ɗaya bace, abin da ya yi min sauƙi da in ƙaryata Qur'ani gare in ƙaryata Akhdari, dan ita magana dole ta warware junanta. To yanzu misali kai yanzu ina ga kayi jin laushi laushin ta ga kai wajen Qur'anin ga ƙaryatawa, haka ne ko ba haka ba ne?
Ai bai ƙaryatuwa.
Bai ƙaryatuwa.
Bai ƙaryatuwa.
To magana nan tunda ta zama biyu.
Da babu shi, da ba bayani ne waɗannan, babu wanda mutum zai aiki da su ba. Da bai zo mana da sauran waɗannan bayanuka na wannan ayar kaga ta zo mana ba, da ko kaɗan ba mu ta sama waɗannan littafai.
To yanzu wannan bayanin da kai mana cikin Akhdari akwai shi cikin Qur'ani mana saboda Allah, ko babu shi? Qur'anin nan ba bakon mu ba ne, ba bakon ka ba. Shin bayanin nan da kai mana akwai shi cikin Qur'ani? Eh, akwai shi.
Yanzu akramakallahu, za mu ja, sai ka ja mana wannan aya, man fa'alu fahishata.
Wa idza fa'alu, wa idza fa'alu.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله.
Masha Allah, akramakallahu. To shi misali mutum ya zo ya sata, kaga yayi lahi. To shin sai na sallah yayi lahi, sai ya kare ta gane yayi aibu, shin in yi istighfari akwai sallah tana nan koko ba ta ne ya nemi tuba ga Allah?
Yawwa, ka san yanzu labarin da muke yi don na cikin Akhdari ne.
Yawwa.
Ka gane?
Yawwa, na cikin Ahalari ne.
Yawwa.
Bayani.
Na bayanin wannan bayanin, abin da ke cikin Akhdari shine cikin Qur'ani.
Yawwa.
Ka fahimce ni?
Na'am.
To yanzu ga bayani na jawo cikin Akhdari.
Na'am.
Abin da ya rage a gan shi cikin Qur'ani. Ka fahimce ni?
Na'am, na Na gane ma'anarka.
Ka gane? Duk abin da ka kawo bai yi, dole sai wannan. Ka gane magana ta?
Yawwa, yanzu ina son ka bin ma bayanin.
Ayar da kake so ka tambaye ni akan ta.
Na'am.
Wanda ka jawo yanzu.
Na'am.
Shi aka yi mumine wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne wanda suka aikata aikin alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunan su, sannan suka gane abin bai da kyau, fastaghfiru li zunubihim, suka nemi gafarar zunubin su.
Na'am. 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 Na'am.
Sai aka ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun.
Na'am.
Ba su zarce kan abin da suke bayan sun san laihi ne, kuma su ci gaba da yi. Kaga wannan aye fassara ta haka take ko akwai kuskure?
Haka take.
Haka fassara take. To yanzu in fassara muke so mu na Qur'ani, za mu ma iya daukowa daga Bakara mu ta yin izu izu har mu sauka. Wannan labarin da haka ba shine gaban mu ba. Da kace bayanin da ke cikin Akhdari shine cikin Qur'ani.
Masha Allah.
To wannan abin yau shine zaka ce mana to kaga bayanin nan, nan ma gaya babu shi, ka ce to gaskiya nan kan an samu kuskure, babu shi. Tambayoyinka suna da yawa.
Akramakallahu, ai da ma kamar wannan ayar gana baka, ai wanda ya sata ai ya aikata alfasha. To a wannan mu'mina da Allah kira su sun ka aikata alfasha, Allah ya mana bayanin ta rusa imanin su na bayanin sun kai.
Ban gane ba.
Misali wannan bayanin, su mu'mina in sun ka aikata alfasha ko kuma wani aiki da wani bai da kyau, sun ka tuna da Allah ya hana wannan abu, sun kai min istighfari ga Allah, Allah zai yahi masu.
Ai ka san shi Akadarin a can bai ce sun ma bar sata ba, suka yi sata ne, ba a ce suka bar sata suka tuba ba. Kaka gane, ka saurari magana ta.
Na'am.
Nan ana magana wanda ya laifi ne ya tuba, aka ce bai zarce ba bayan ya san abu ba kyau ya ci gaba da yi. Wannan ayi ba ta da alaka da waccan labarin. Ita wannan ayi ta akai muminai su ne izafa. Asalin aye ma maganan muminai take, masu ciyarwa, allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhibina al ghayza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinina wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru la. Mutanen kirki ne nan, ba su sata. Ka gane?
Masha Allah, akramakallahu.
To sai aka ce to muminai su ne in suka yi laihi ko suka zalunci kawunan su, da sun gane ba kyau sai su bari, ba su zarce suka ci gaba da yi ba. Kaga nan ba a yi ma maganar sata cikin sallah ba. Shi kuma wannan bayanin da muke wani Akhdari sata ne cikin sallah. Malam, ka san misali muna da hankalin
Yanzu na wani ke son ka fahimci Ahalari, shi bai ce in mutum ma'ana ko kullum kana sallah kana sata, sallah kana nan, domin shi ne akwai Na'am.
Bari in gaya maka malam. Wannan waya sunanta Infinix.
Na'am.
Wannan ma sunanta Infinix.
Na'am.
Sai na ce wannan waye irin wannan ne, abin da ke cikin wannan shi ke cikin wannan. Zan iya rikewa in buɗo ma Bluetooth in ce kai ma buɗo Bluetooth, in buɗo gallery in ce kai ma buɗo gallery, in buɗo recording kai ma ka buɗo recording, ko ni mai ta gani iri ɗaya. Wannan shine bayanin da kai mana, ka ce abin da ke cikin Akhdari shine cikin Qur'ani. Ka gane nufi na?
Na'am, na gane ma'ana.
To yanzu misali tun daga abu cikin Akhdari, dole ne a gan shi cikin Qur'ani ko Akhdari ya zama ƙarya? Ga Qur'ani ga Akadarin duk gasu.
Bayanin Ahalari, abin da saka ji nace maka abin da a cikin Alqur'ani shi da a cikin aiki, misali bayanin ayoyi ne ya kai.
Ne wahala.
Yanzu misali yanzu nan bayanin da muke yi da kai, ai bayanin ne muke na Alqur'ani da sauran bayanin fiqhin da muka jiya, ai bayanin ne muke yi. Kuma nan sallah da mun kai bani ka jawo mana ayoyi na arwalla har zuwa taimama, ai bayanin su ne ka ɗauko min, an jawo ayoyin su ka ɗauko min bayanin fassara su. To ai shi mafi akasarin Ahalari yana bayani akan fassara Alqur'ani, hukuncin.
Ni abin da zan iya fahimta ka, kamar baka zo don mu fahimta ba.
Na'am.
A'a.
Na'am.
Gaskiyar magana, na yi iyakar ƙoƙari na kan tun da ka ce mani ai duk ɗan adam zai iya kuskure misali. Na yi iyakar ƙoƙari na kan tun da ka ce abin da ke cikin Akadari shine cikin Qur'ani, sai aka jawo bayani na Akadari, abin da ya rage a jawo shi cikin Qur'ani, babu shi ito nan Akadari yayi ƙarya. Kaga sai a roƙa mishi gafara ko shikenan, sai a wuce, sai a ci gaba dai.
Yanzu mu koma can farkon Ahalari, ya muna bayanin wa muru bil ma'ruf wa nha anil munkari.
A'a, wannan Qur'ani ya riga ya gaya mana ai tuntuni.
Shine ta Ahalari mun ka Na'am.
Saurara ka ji. Ka san yanzu akwai abin da ake kira angulu da kan zabo.
Na'am, akramakallahu.
Duk girman littafi, malam, idan tun daga sama ya taba ƙasa, in aka samu ƙarya ɗaya cikin shi, to ya tashi daga aiki a ƙa'idar addinin Allah, don Allah ya ce wala talbisul haqa.
Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Saboda haka Akadarin nan da kake so ka dawo wani wuri ka ce akwai inda ya daidai, idan duk maganar da ke cikin shi daidai ce, sai aka samu wata kalma guda ɗaya ya zama ƙarya ce, to a tsarin Allah ba a yin hukunci da shi ba kuma a shari'a da shi. Da Allah ya ce wala talbisul haqqa, kar ku haɗa alhaqa gaskiya wal baɗil da ƙarairayi, wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. To a nan fa da ya ce in ana sata, in an yi sallah, in ana sallah, in aka yi sata sahihatun ce, wannan maganar ƙarya ce. Abin da zai hana ta zama ƙarya kuma kawai ka jawo mai ita cikin Qur'ani.
Yiwa hankalin mai sallah ma ba wurin sallah yake ba.
Ba wajen sallah.
Ba Sallah ya zo yi ba.
Kuma gashi an ce ai sallah da tsoron Allah.
Amma za a kuce.
To mu yanzu abin da ma me ma alaƙa sata da sallah? Kamar in ba Yahudawa suna so su ɗauke hankalinmu su raba mu da addininmu ba, me ya kawo cikin sallah, wa ya kawo maganar sata?
To yanzu akramakallahu.
Kuma da kallon
Kamar wannan aya da mun kai bayani da kai, wanda kai ma ka kare mu fassara akan ta, idza fa'alu fahishata, idan sun ka aikata alfasha, wannan mu'minin da Allah ke bayani akan su. Ka ku wani biye imani sai da shi mutum wa khalaqal insana ra'ifa, Allah ta halitta. To kaga na halicci dan adam da rauni. To ashe ko tunda ya samu aikata kuskure na alfasha, shi ne mai habari abin da ya bayani akai ne, ai wannan laifin da ya bai hana a ce bai da sallah ya kafirta, domin wanda zai hana ka a ce baka da sallah kenan kai tsaye sai a ce maka kafiri kenan, in dai ba zo cikin hukunci na Ubangiji ba.
Shi wannan yadda ya alwala ma ya shiga masallaci.
Eh, mala aka makalla sai ya zo ya aikata, to ya aikata alfasha. To in kuma a cikin Alqur'ani akwai inda
Saurara ka ji, kana ji malam?
Ya tuba shi.
Shi babban abin nake so ka gane, wannan aya da kake so ka haɗa ta da waccan.
Na'am.
Ka lura da wannan aya.
Na'am, akan makalla.
Fastaghfaru li zunubihim.
Na'am.
Fastaghfaru, sai suka nemi gafarar zunubansu da suka yi laifi.
Na'am.
Wannan har ma a gaba aka ce walam yusirru ala ma fa'aluhum ya'lamun. Shi kuma wancan wace aka yi ya je yayi sata, ba istighfari aka ce yayi ba. Malam Abubakar.
Kuma sallah ya zo yi.
Bari in dan
Malam Abubakar, wannan fa dalilin shi yasa ake sace muku waya a masallaci, shi yasa ake ɗauke muku takalmi
Na'am.
Kuma sai ka tsine.
a gindin masallaci, kuma da ka zo ka gani kai baka jin daɗin wannan abu.
Ka tsine.
Yau da a ce duk abin da kaga ana yi na lalacewa, wallahi malaman fiqh nan suka kawo shi, Malam Abubakar, da malaman hadisi da malaman fiqh su suka rusa duniya kaf. Yanzu nan kai yanzu da ka taso tun daga Zamfara ka biya kuɗin mota, yau ga ya ka zo kare barawo, barawo nan fa kake karewa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Saurara ka ji malam, nan jihadi kake ma barawo. Kai da aka ce mumini shi ya muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, abinda aka ce su masu wa'azi, wal takun minkum ummatun.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Maimakon yanzu da ka zo da ni da kai mu haɗa kai mai bayanai wanda za su amfani duniya, a ce sata haram ce, mai sata ya bai, sai gashi yanzu ka zo yanzu jajircewa kake, duk yadda barayi suka buwa yankin ko yankin Zamfara, amma kai yanzu dagewa kake akan a samun ma barawo gurbin zama cikin masallaci, kuma cikin sahu, kuma ya sata wurin.
Bayan inna salata tanhi.
Don Allah akan makalla a bani
Inna lillahi wa inna ilaihi a'a, lafiya lau.
Kun bayani kuma duka mu tare mu yi mai Ahabari adalci. Shin mai Ahabari cewa wanda ya swata ya ta halitta ko ya yace shi?
Sallar shi ce ya ce sahihatun, ingantatta sallah ce. Shi kuma sai Allah ce ita sallah tanha anil fahsha'i wal munkar, ita sallah tana hana alfasha wal munkar da abun ki, kuma sata abun ki ce ko abun so saboda Allah?
Akar makallahu, don Allah cikin wannan bayani kan tanha anil fahsha'i, don duk magana tana da yan uwa. Shin yanzu nan da Allah ya kira ne wannan mu'mini da Allah ya kira wa iza fa'alu fahishata, suna wannan zai fa'alu fahishata, suna sallah, suna sallah, amma sun samu kuskure sun ka aikata alfasha. Ga wannan bayani zai maka akan dalilin wancan aya, mutum da adam mai rauni ne.
Idan sun ka aikata alfasha, sun ka da sun ka nemi tuba ga Allah, Allah zai yafe musu. To a nan bayanin mai Akhdari, don mai mutum kowa adalci gabanin zafi, shi dai ya ce yana da zunubi, shi ko zunubi abun nisanta ne. Masha Allah, amma in ka aikata, ai bayani ne mai hukuncin mutum, ma'ana sallah, ma'ana ba a cewa ya kafirta wurin da ya sata, amma dai tabbatar da yana da zunubi ga Allah.
Yanzu ita wannan aya dole ta fasa kenan da aka ce ita sallah tanha anil fashai. Tun da ita sallah aka ce tanha anil fashai, tana hana alfasha fa, wal munkar da abun ki, sai ka ce kuma ingantatta ce. Wannan magana da ta Allah da ta mai Akhdari, don Allah ɗaya ce. Shi fa Allah cewa inna salata, ita sallah din, tanha, tana hana anil fasha, alfasha, wal munkar, kuma tana hana abun ki.
Kuma ga halin su, allazina fi salatihim khashi'un.
To a nan yanzu a matsayin ka yanzu kai da ka zo kana kare barawo, yanzu da Allah mai girma ɗaukaka ya ce ita sallah ta hana alfasha, ta hana abin ki, sai ka ce a'a.
Akan kala ka ce ina da ɓangaren mai halari barawo kuma ban kariya.
A'a, kariya barawo ka kai wallah.
Ban kariya akan
Wallah ani kariya barawo ka kai wallah.
Ina ba shi nashi hukunci, laihi ne shi na nan, amma kamar yanzu ga ayar.
Kai a fahimta kai yanzu misali.
Na'am.
Kai yanzu a fahimtar ka, ita wannan aya ita ce kuskure, Akhdari shine daidai, dan abun ba ɗaya ba ne wallahi.
Dole ne a ɗauki ɗaya.
Ni yanzu in so kake misali yanzu mu gaskata mai Akhdari, ita wannan aya mai haƙuri mu ƙyale ta, ka gaya mani sai mu bari.
Wanda aka maka lawo, ai Alqur'ani bai barwa.
To ai to Qur'ani bai barwa, kuma kace Akhdari bai barwa, kuma magana ta ki zama ɗaya.
Ma'ana magana ai fahimta ne abba ai ba. Yanzu ne da ka kawo wannan bayani, in kun kula muna bayani akan ayoyi masu imani, ita dai sallah Allah ce tanha anil fahsha'i. Sannan zo na ayar jawo kai ka ƙara min bayanin ta da mu'mini ake wa iza fa'alu fahishata.
Allazina idza fa'alu.
To wallazina iza fa'alu fahishata. To shin ga su ne Allah kira wannan bayani? Ka ko ga suna sallah.
Akwai wani sauran bayanin ma can baya da aka
Akwai suna sallah, amma sai Allah ya kawo musu bayanin in sun ka aikata alfasha to su nemi tuba ga Allah. Ka ku ga Allah mana bayani sallah tanha anil fahsha'i, kun ba mu gardama ce na magana, amma saboda raunin dan adam tana iya yana iya kai ka ne ga kuskure. To sai Allah ce ku yi kaza, kun ka kuskuren zan yafe muku, tunda da mun ne yake wallazina fa'alu fahishata.
To tambaya ta wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum.
wallazina idza Na'am.
To ni taimako ɗaya nake so ka taimake ni kafin mu rufe.
Na'am, akan kallah.
Kamar yanzu bayanin nan da mai Akhdari ya ce in mutum yana sallah yayi sata, sallah shi ingantatta ce, fa huwa asin, mai sabo ne, amma wa salatuhu, sallar shi sahihatun, ingantatta ce. Akwai wannan bayanin jere cikin Qur'ani ko babu? Babu. Akwai. Kawai wannan ne shine abin da nake so in gane.
Allahu akbar. Wata assalamu alaikum jama'a, zaman da kuka ga mana.
Ba akwai ba akwai ba.
Allah mai girma shi ita. Allahu akbar. Bayanin nake son in yi muku nan wani don Allah duk mu ƙara sa kaifin hankali mu fahimci Alqur'ani yadda ya kamata.
Na'am.
Bayanin nake son in yi muku shi ma'anar Allah ko ya ce ai swata kana sallah, a'a.
Ko tambaya malam ka bashi.
Yau wato amsa da zan bashi shi nan wannan malami bayanin da ɗauko ya ɗauko bayanin waccan aya ce da ita Allah ya zargi muminai da suwa. Shi ku dama imani ai sai da imani ake tsare sallah, sai da imani ake tsare sallah. To shin sallah ita kuma ka jawo imanin? Masha Allah. To sai gashi Allah ya yi ma waɗannan masu sallah masu imanin bayani, ku masu sallah ga masu imani, domin sallah tana hana alfasha.
Yawa, to alhamdulillah. To afuwa, bari in tambaye ka.
Yawa.
Shi duk wanda ya sata, masoyin duniya ne, son duniya ya sa ya sata ko son lahira?
Na'am.
Dan Allah wannan kuma ka haƙuri ka an samu ita.
Akan makallahu.
Son duniya ya sa ya sata ko son
Shi ita sata inda take kawai aiki da hukuncin laihi ne.
Jira ka ji.
Na'am.
Wanda ya sata, son duniya ya sa ya sata nan ko son lahira? Ka gaya mani don Allah, son duniya ne ko son lahira?
Saƙon Allah ne.
Ka san amsan nan wallahi.
A'a, tsaya ka ji malam.
Son duniya ya sa ya sata ko son lahira?
Ita son duniya, nasa za ka ji, ita son duniya akwai inda ta halatta, tunda Allah gani ya mana bayani. Yawa.
Ba wannan tambaye ka ba.
Na'am.
Shi da ya satan nan, barawon da ya sata ana sallah, son duniya ya sa ya satan nan ko son lahira?
Na'am. Na'am.
Sai ka ce son duniya ko ka ce son lahira ya sa ya sata.
Faɗa ma zunubi, zunubi farmaka akan kallawa.
Son duniya ya sa ya sata ko son lahira? Ka gaya mani malam.
Shi son duniya halal ne.
Saurara ka ji.
Shi abin da kuma bayani, shi kuma sata haramun ce.
Haram ko halak ba fa.
Na'am.
Ni ba ban ce ma haram ko halak ba. Da ya sata yana sallah, son duniya ya sa ya sata ko son lahira?
To na in baka amsa ai na kita Alqur'ani kin ina ce maka ko sata yayi wai ko son duniya ko son lahira, amma ita ma'ana zan ce maka kai tsaye zunubi. Na'am.
Dalilin da ya sa ya sata nan son duniya ne ko son lahira? Sai ka ce mani son lahira ne ko son duniya ne, ai shine magana.
To To gaskiya akan kallon nan zunubi dai ne ya aikata.
Ka gaya mani don Allah.
Hukuncin saba ma Allah ne.
Son duniya ne nan din yin sata ko son lahira? Ka gaya mani don darajar Qur'ani, ka ji tsoron Allah.
Akan makalla, yanzu na abin da zama bayani. A tsaya ka ji. Shi son duniya, tunda Allah ya ba mu bayani.
Ka ji, ni ban ce ma halak ba ne fa son duniya ko haram.
Na'am.
Tambayar dai da ne, da ya je yin sata.
Na'am.
Son duniya yasa zai yi satan nan cikin masallaci yana sallah ko son lahira? Ka gaya mani kawai.
A gaskiya akan makalla, to wannan babu amsa akan wannan bagire.
Babu amsa.
Hukuncin sata ce, ma'ana zunubi ne na Allah, sabo ne na Ubangiji.
Misali, kai yanzu baka iya amsa mani ka ce son duniya yasa zai sata ko son lahira, kuma na tabbata ka sani ne ka ki bani amsa. To ni ne yasa tun da ka zo kake tambaya ta ina baka amsa gurgurun abin da na sani, kuma na tambaye ka abin da na san ka sani ka ki gaya mani.
A'a, ni ƙananan ban kawo maka hukunci saboda shi saba ma doka Allah kuskure ne wannan, Allah ya kira.
Ina da yaƙini ba za mu fahimci juna ba, wallahi tallahi ba za mu fahimci juna ba, tunda wannan amsa ka san ta ka ki gaya min ita. Kaga kwata kwata ba yadda za a yi mu fahimci juna. Yau da a ce in ka tambaya abin da na sani in gaya ma, in na tambaye ka abin da ka sani ka gaya mani, to wannan na fahimci mun zo mu tattaunawa ta fahimtar juna. Amma ga abu kiri-kiri bai da bambanci wurin tambaye kan cewa sunan ka ka ki gaya mani.
A'a, ba haka abin yake ba. Ai nan ka ji ni.
Saurara ka ji.
Na'am.
Yanzu da na ce maka wannan mutum da ya je ya sata cikin masallaci yana sallah, son duniya ya sa ya sata ne ko son lahira?
Na'am.
Kaga kawai kana iya cewa to gaskiya son lahira ne, saboda ga sakamakon sata duk wanda ya yi ta aljanna ne. Ko za ka iya cewa a'a, gaskiya son duniya ne ya sa ya sata. Kuma wannan amsa wallahi tallahi ka santa.
Kowa ya san ta.
Kuma duk duniya wanda aka tambaya ya sani. Amma yau ni abin da ya ban mamaki, da ka taso don addini don a karu, ka kaso kuɗin mota ka tako tun daga Zamfara har zuwa Katsina, kai man tambaya kan abin da na sani na baka amsa. Ni kuma yau ne maka tambaya kan abin da ka sani ka ki bani amsa. Wannan abin shi ya bani mamaki.
Akan gaskiya ba haka ba ne yake ba, saboda shi in nace maka ɓangaren son duniya ne ko kuma son lahira ne, shi son duniya daban yake, don shi halal ne.
A ciki yanzu na ce maka akwai haramun, na ce ma son duniya haram ne ko halak, wannan magana muka yi. Ni kawai abin da nake so in gane, da ya je ya sata nan cikin masallaci yana sallah, son duniya ne ko son lahira? Shikenan.
A shi nan bai cikin cikon sallah, bai cikin ɓangaren cikon sallah, dan sabo ne ma Allah, dan taka doka Allah, ya taka doka ta Allah.
Son duniya ne ko son lahira ya sa ya sata?
Akan makallahu, kana sata a ce son lahira ne ko kuma a ce son duniya ne?
Kai ba ka iya faɗi.
Shi nan kadan abin da Allah ba mu.
Yanzu dan Allah ka san amsar nan ko baka sani ba? Wannan shine tambaya ta. Ka san amsar nan ko baka sani ba?
Ita wannan ban santa ba, akan makallahu.
Baka santa ba.
In dai bancin wa da baka amsa. Yawwa.
Baka sani ba cewa duk wanda ya sata son duniya ne ko son lahira? Kai wannan baka sani ba.
Na'am, akan makallahu.
Baka sani ba.
Kwarai kau.
To.
Eh, sai a ƙara fahimtar.
Ni na sani.
Yawwa, to a ƙara fahimtar da mu.
Kuma wannan shine ƙarshen maganar mu da kai, don ina da tabbacin baka zo mu tattaunawa ta ilimi ta yadda za mu fahimta ba, tunda yanzu ni ma in haka nake maka tunda ka zo kana tambaya ta, in san abin in ki maka amsa, ai da yanzu mun daɗe da tashi. Saurara ka ji.
Na'am.
Saboda haka mai satan nan yana sallah, ya ƙaryata Qur'ani, ya ƙaryata Akadari, ba wanda bai ƙaryata ba. Shi dai can Allah ya hana, ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ɗaya kenan, kaga ya ƙaryata Qur'ani. Na biyu kuma ya ƙaryata mai akadarin kanshi, domin shi mai akadarin ya ce idan ka zo sallah fafriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha.
Masha Allah.
Ka kori zuciyarka da abin da ke duniya da abin da ke cikinta. Duk wanda ya zo ya sata yana sallah kau, a lokacin bai kori zuciyar shi daga duniya ba, son duniya ya sa ya sate. Saboda haka wannan shine gaskiyan magana. Muna fata Allah shi taimake mu, a duniya zan yi amfani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.
Ka hanka cike da addu'a. Ina dan son ƙarin tarjuma akan wannan bayani, domin yana da kyau duk sa'ilin da mutum ya kawo bayani.
Saurara ka ji.
Na'am.
So kake mun tambaya ko ba so kake mun tambaya ba? Tambaya kake so kai min yanzu ko? To ni kuma yanzu tambayan nan na yi maka, na yi iyayi na ka bani amsa, ka ki bani amsa. Ni kuma yanzu so kake ka tambaye in baka amsa dan kare na ni.
A'a, kan kallah. Ni ai Kujin baka ni.
Wallahi tallahi haka nan ne. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا ربنا انك انت العزيز الحكيم. الفاتحة.
Lillahi.